Aminta na yadda mun je zaɓen ƙaura, kuma mu da aka tura ba mu yi ƙoƙari ba, na yadda. Kuma laihinmu ne. PDP ba ta yi nasara ba. Kuma muna ba duka ɗan jam'iyyar PDP haƙuri bisa wannan kasawa da muka yi. Amma dai mun koyi wani darasi a wurin zaɓen, kuma zai zama muna tsani na gyaran wasu kurakurai da muke gani nan gaba. Haka kuma ina son mutane su fahimta cewa shi zaɓen cike gurbi bai yanke ƙamna kowane irin kalar zaɓe, illa zaɓe ne na wanda ake a wannan lokacin a yi shi a gama a wuce wurin.
Wato ba manuniya ba ce gare.
Ba manuniya ba ne ga kowane kalar zaɓe. Ni tun daga 2017 na fara harkar takara har na kai inda nake yau. Matawalle bai taɓa bani naira da sunan gashi ka ƙara kai siyasa ba, ko ka ƙara ka sayi fom, ko ka ƙara kai campaign, ko wani abu makamancin wannan.
Dangantakar siyasar nan ta yi tsamari, musamman yadda ka faɗa yanzu, yadda na ji sai na fahimci cewa tun lokacin kamar akwai wani alƙawari tsakanin ku. Amma me yasa kake suka shi yanzu a siyasance? Duk sanda zaka buɗe baki ko za a yi taro, sai a ji sai ka taɓa shi.
Da nake university na ɗan yi ta gwagwarmaya kafin in biya kuɗin makaranta, ina shan wahala sosai kafin in je in samu in biya kuɗin registration. So abun ya tsaya mani ga rayuwa. Akwai lokacin da har ina ganin bai wuce saura awa 3 ko 4 a rufe biyan kuɗin makaranta ɗan Fodiyo ba, kuma ban biya ba. Kuma ka san mu lokacin manual ake yi, ba irin yanzu ba da kuma yana online. Kana ma ganin me ake ciki lokacin, sai ka je ka duba board, ka ga sanarwar da aka laƙa ga takarda, ka karanta ka gani. So kusan na sha wahala sosai dai kafin in samu in biya kuɗin makaranta ko wani abu makamancin wannan. So wannan dalilin yasa na yi tunanin dole in shiga lamari na shugabanci domin in taimaki ƙannenmu da matasanmu da suke tasowa, musamman a harkar ta ilimi. Wannan gaskiya kusan shine tarihin ita siyasa ta. Kusan yana cikin wanda suka mun taimakon da lokacin da ke buƙatar shi a gaba ta takarar siyasa. Wanda ba zan manta da shi ba shine lokacin da muka je sayan fom, kuɗinmu ba su cika ba. So muka bi ta gidan shi kawai, na faɗa mishi ai za mu je sayan fom yau na takarar reps, kuma kamar yadda ya sani, sannan Ga abin da za a biya, sannan babu.
ga abin da aka ce za a biya.
Ya ce nawa ake so, na ce kaza. Ya ba mu kuma ya ƙara muna, wanda nan take muka wuce muka je muka sai fom.
Amma ni na tattauna da mutane guda biyu 'ya'yan jam'iyyar APC a jihar nan da suke faɗin cewa manta kake yi. Shekara 2019 Matawalle ya sai ma kowane ɗan jam'iyyar PDP fam na takara har da kai. Suna mamakin ma yadda kake cizon shi halin
Na. Eh, akai kasan kana mutum uzuri idan bai san abu ba. Akwai yawancin su, dukan su sun samu kansu tare da Matawallen ne a lokacin da yana gwamna, ba kahin ya zama gwamnan ba. Ƙwarori ne daga cikin su suke tare da shi kahin ya zama gwamnan, a lokacin da ake ganin ba zai kai labari ba a 2019 kahin kotu ta tabbatar. Duk wasu daga cikin su da suka haɗu da shi suke wasu manganu, kila wasu 'yan maja ne, an yi haɗuwa ce aka yi maja, yanzu kuma suna jin kamar su ne suke da shi. Da sun san wannan da ba za su yi ba. Abin da yasa nake son a tsaye da Matawalle takarar gwamna, ni dan PDP ne, in zaɓe zai zo man da sauƙi ina buƙatar shi, ban so in sha dogon wahala. Shine in aka bani Matawalle, al'umma sun san yayi shekara 4, sun san me yayi a shekara 4. Mai girma Dr. Dauda Lawal yanzu ya shekara 2.5, al'umma sun auna sun san me yayi. So mutane za su auna ga sikeli daidai gwargwadon hankali su ga cewa wa za su zaɓa. So na yaƙini al'umma yanzu a jihar Zamfara sun gamsu da salo na mai girma Dr. Dauda Lawal. So don haka ba za su so a dawo da wancan abin da ya wuce ba, a dawo a maida Zamfara zero, a koma kuma daga farko a ce za a fara. So na yi imani mutane ba za su yarda da wannan ba, because a lokacin da Matawalle ya mulki shekara 4, akwai abubuwa da dama da ya kamata ya yi ya gamsar da al'umma, bai yi ba.
Saboda bai samu.
Duka yana cikin shika-shikai na siyasa. Jam'iyya tana nan kuma tana fama da rikici rikici na cikin gida wanda za ta gyara su. Na imani na tabbatar da wannan kahin babban zaɓe mai zuwa. A shi ma wannan zaɓen na Osun, yanzu haka jam'iyyar na akan gaba na ganin ta yi wani abu don tabbatar da cewa ta samar da ɗan takararta. Babu jam'iyyar da ba ta samun matsaloli ko ba ta samun crisis. Kuma ita jam'iyyar APC yanzu da take ta wani tunƙaho, take ta wani tukuburi, ka ba ta ɗan lokaci kalilan ka gani. Kahin ta zo haka ita ma ta shiga irin nata rigingimu. Amma koyaushe jam'iyya idan tana da shugaban ƙasa, to tana da advantage, saboda tana da mafi yawan alfarma fiye da sauran jam'iyyu. So wannan alfarma shine suke enjoying yanzu kahin ta kwaɓe. Don haka jam'iyyar mu ta PDP tana nan, muna da crisis na cikin gida.
Kuma za mu gyara abinmu kuma insha Allah.
To ya magana komawa gwamnati Dauda Lawal ta jam'iyya?
To ban sani.
Akwai wani sirri da hake da shi?
A ban san shi ba.
Da zai koma yanzu ya ce ya yadda zai koma wata jam'iyya ko P ko APC. Za ka bi shi?
Na sha kiran mutane na siyasa. Na gaya musu Allah kada wanda ya yi wani rubutu ko wata magana game da Zanna. Na sha hudi kuma sun sani. Kuma kusan in kan lura da wahala kaga wani dai wanda nake na wani dan media ta ko wanda yake da kusanci da ni sosai ka gan shi an je an kawo mishi kyamara ko kuma ya yi rubutu ya yi wani kakkausar suka ga Zanna. Ba ma Zanna ba, duka 'yan majalisar da muke da su namu. Na sha gaya musu duka 'yan majalisa da sanatoci kusan muna aiki tare, kuma kowa da kalar kalubalen da yake fuskanta, kuma kowa na kalar nashi ƙoƙari, kuma kowa na da kalar nashi kasawa, dukkanmu. So eh, gaskiya ba mu da yanzu da mun san juna, kuma muna mutunta juna a gaskiya daidai gwargwado, kuma ban ce ma ga wani abu ni tsakanin da shi. Eh, babu magana kuma ta cewa ya yi ƙarfi na ko wani abu. Shi kamar yana gaya maka magoyi baya ba abin da bai iya faɗi. Wannan ba lahi ba ne. Kuma ga rayuwa dole wani ya hika, kila akwai abin da suke ganin ya hi ne wanda kuma daidai ne, ba komai ba ne kai kuma ka hi kowa ko kuma an hika, dole ka yadda kai ma wani ya hika. So maybe akwai abin da
The Federal University Gusau Consultancy Services wishes to inform the general public that the sale of online admission forms for diploma and certificate programs for the 2025-2026 academic session has commenced. Available diploma programs include Accounting and Finance, Adult Education and Community Development, Arabic Education, Arabic Translation, Business Administration, Business and Entrepreneurship Education, Computer Science Education, Development and Strategic Studies, Disaster and Risk Management, English Education, English and Communication, Entrepreneurship Studies, Entrepreneurship and Innovation, Environmental Management, Guidance and Counseling, Hausa Education, Human Resource Management, International Studies, Islamic Studies, Islamic Studies Education, Land Administration and Information System, Library and Information Science, Mathematics Education, Peace and Conflict Studies, Physics Education, Political Science, Public Administration, Public Policy and Governance, Security and Intelligence, Social Work, Nutrition and Dietetics, Information Technology, Computer Science, Web Design and Mobile Technology, Animal Health and Production, Science Laboratory Technology, Fisheries and Aquaculture, Physics with Electronics, Physics with Telecommunication, Mathematics and Statistics. All interested applicants are advised to visit the university's portal for more details on available programs, study modalities, and how to apply. Remember, the sale of admission forms commences on Monday, 3rd November 2025. For more information, contact 070 3747 9997, 070 3747 9997. Don't miss this opportunity to advance your education, build your career, and secure your future with Federal University Gusau. Apply now and take the next step toward excellence. Director, Consultancy Service, Federal University Gusau, Announcer.
Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da saduwa a daidai lokaci a wannan rana ta Laraba, 31 ga watan Disamban shekara 2025, inda a yau babban ɗakin siyasar Honorable Kabiru Ahmad Mai Palace da muka kira Palace ya karɓi bakoncin masu yaɗa labarai a gida jihar Zamfara da Najeriya baki ɗaya, musamman namu na gidan da suka shafi 'yan online televisions, NUJ da kuma conventional media da muke da su, AM da kuma FM a gidan gida garin Gusau da kewaye. Sunana Buhari Sani. Nazarin da muka yi shine shekara tana tafiya, tana ƙara tafiya, wa'adin mulkin da aka sa ma lokaci yana ƙarewa. Kuma mutane suna so su ji mutanen da suka zo suka buɗe baki suka ce a neme su, a zaɓe su, a mara musu baya, a ba su kujerun wakilci, yaya za a yi kuma a ce sun ɓace musu? Tsarin siyasar Honorable Kabiru Ahmadu Palace shine sauraren waɗanda suke kusa da shi ko suke taimaka masa a ayyuka. Wanda dalili ya sa muka ga lallai ya kamata cikin shigowar da yake gane da mutanensa kamar yadda ya alƙawanta zai riƙa yi tun lokacin yaƙin neman zaɓe. To yanzu lokaci da an samu hutu bayan wakilci da ake yi, a zo kuma a saurari al'ummar ko kuma a mutane bayanin me aka yi ko me za a yi ko kuma me yasa aka yi wancan ko me yasa ba a yi wancan ba, musamman irin alƙawarin da aka ɗauka lokacin yaƙin neman zaɓe.
Honorable Kabiru Amadu Palace ya wakilci Gusau da Tsafe a Majalisar Tarayya da ke Abuja shekara 2019 zuwa 2023. Jam'iyyar PDP ta bashi wannan dama. Kuma idan aka duba za a ga ta sake bashi dama shekara 2023 zuwa yau da muke shekara 2025, wa'adin kuma zai kare shekara 2027. Akwai abubuwa da yawa. To amma har yanzu akwai mutane da suna su san waye Honorable Kabiru Amadu Palace. Ayyukan da yake, me yasa yake yin su? Wani ƙalubale yake da shi a siyasa? Menene gaba? Daga cikin dalilin sa za mu yi wannan tattauna shi kenan. Ranka dai, muna maka barka zuwa cikin wannan shirin.
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kowane ɗan adam yana da wani abu a cikin zuciyarsa da yake so ya faɗa ma al'umma. Idan za mu baka dama, sai mu ce cikin minti 1, me tarihin rayuwarka?
To alhamdulillah, ya sunana Kabiru Ahmadu, wasu na ce mani Mai Palace. An haife ni Gusau, Tudun Wada. Na yi Tudun Wada Model Primary School, kuma na yi Junior Secondary School Samaru, kuma na yi Sambo Secondary School Gusau. Sannan na yi Zamfara College of Art and Science Zakas, sannan na yi Usman Dan Fodio University Sokoto, na yi Ahmadu Bello University Zaria, kuma yanzu haka ina wani karatu a university da take Nasarawa, da take a Keffi a Nasarawa State. Na yi aure, na kuma samu karuwa ta iyali, ko kuma in ce ta yara, alhamdulillahi. Na yi harkar kasuwanci, na yi sana'o'in hannu, na yi ƙungiyoyi, na yi abubuwa daban-daban, kuma na shiga siyasa, na yi takarar kansila ko takarorin kansiloli har zuwa takara ta ɗan majalisa, kuma har Allah ya ƙaddarci na zamo ɗan majalisa. Na yi gwagwarmayoyi daban-daban a siyasa, tun daga mataki na rumfa, na yi ma'aji na rumfa, na yi sakataren rumfa, na yi chairman na rumfa, na yi da ga sunan dai, gaskiya ban iya A ce harkar har zuwa mataki na local government, kuma har mataki na jiha na siyasa, duka a daidai gwargwado alhamdulillah an taɓa, har zuwa dai yau da Allah ya bada wannan dama da ake a sama.
Kwamitota za a ce.
Wannan dai a taƙaice dai kusan shine. Sauran duk bayanan na san al'umma kusan an sha jin su, to ba buƙata a yi ta fitar da su ɗaya bayan ɗaya.
Ka fara da karatu bayan haihuwa, amma kuma sai ka kare da siyasa. Me yasa ka shiga siyasa?
Tun ina makaranta gaskiya ina da sha'awa ta harkan shiga siyasa, because ko a makaranta na yi. Kuma abin da yasa na shiga siyasa, ni ina tunanin ina da gudunmawar da zan iya bayarwa ga al'umma, wadda zan taimaka dan Allah ya bada shugabancin, ga cewa al'umma sun samu maslaha ko sauƙi ko yaya ne da wani ɓangare, ko da ba duka ba, in ka rage wani sai ya zo ya ci gaba daga inda ka tsaya. Wannan kusan shine dalilina na shiga siyasa.
Wasu za su ce ai in ka faɗi haka maka yawa yawa ne.
Na.
Da yawa mutane yanzu suna shiga siyasa ne saboda nan ake samun kuɗi.
Na.
Ka ce kai ɗan kasuwa ne, ka kasuwanci, wataƙila ka jarraba kasuwanci, za a ce ko ya ma ko ya ma shi ka koma ko kai kuɗi a siyasa.
A to ai ni ba mai kuɗi ba ne, kusan kowa ya sani ba ni cikin layin masu kuɗi. Kamar yadda na faɗa maka dai, ba dan wannan ba ne gaskiya. Makasudi kusan lokacin da nake university na ɗan yi ta gwagwarmaya kafin in biya kuɗin makaranta, ina shan wahala sosai kafin in je in samu in biya kuɗin registration. So abun ya tsaya mani ga rayuwa. Akwai lokacin da ina ganin bai wuce saura awa 3 ko 4 a rufe biyan kuɗin makaranta ɗan Fodiyo ba, kuma ban biya ba. Kuma ka san mu lokacin manual ake yi, ba irin yanzu ba da kuma yana online. Kana ma ganin me ake ciki. Lokacin sai ka je ka duba board, ka ga sanarwar da aka laƙa ga takarda, ka karanta ka gani. So kusan na sha wahala sosai dai kafin in samu in biya kuɗin makaranta ko wani abu makamancin wannan. So wannan dalilin ya sa na yi tunanin dole in shiga lamari na shugabanci domin in taimaki ƙannenmu da matasanmu da suke tasowa, musamman a harkar ta ilimi. Wannan gaskiya kusan shine dalili.
Za mu ce kenan asali gurinka da kake da shi da ya saka shiga siyasa taimakon al'umma.
Insha Allah.
Akwai wani guri da kake so ka cimma bayan wannan taimako kawai?
Gurin da nake so in cimma a rayuwa shine duk matsayin da na riƙe, ina son idan aka wayi gari za a lissafa waɗanda suka ba da gudunmawa a wannan bagire, za a saka sunana.
Wannan shine kusan gurin da nake so, wanda al'umma ba za su taɓa mance irin gagarumar gudunmuwar da ka bayar ba, ko kuma wasu mutane da suka unhwana da kai, suka taka, suka yi unhwani, suka samu dama ta hannunka, suka zama wani abu a rayuwa, ko wata al'umma ta ci gaba, ko wani society ya samu wani abun ci gaba da duka rayuwa za ta dogara a kai. Ba za a mance da kai ba, za a ci gaba da lissafa ka cikin waɗanda idan za a zauna a bagire na adalci za a ce eh, wani ya kamanta kuma ya ƙoƙari. Wannan shine gurina.
Kai wakili ne kuma damammakin nan an same su. Ka faɗa ka yi takarar kansala, baka ce ka ci ba, amma dai da aka je dan majalisa an samu. Ya zuwa yanzu, ko wannan tafiyar kaɗai banda waccan ta baya, za ka faɗa mana ko abu ƙwara biyu wanda kake ganin wannan gurin naka ya samu akan shi?
Ya, insha Allah akwai tsarin da nake da shi na biyan kuɗin makaranta, wanda tun da na shiga ɗan majalisa har zuwa yau nake biyan kuɗin makaranta ga ɗalibai, kuma biyan da nake gaba ɗaya nake biya musu kuɗin makaranta, kamar yadda na gaya maka, yana cikin damuwata a lokacin da nake makaranta, biyan kuɗin makaranta. So balantana irin yanzu da yanayi na rayuwa, kuma kuɗin suna da yawa. So na yi ƙoƙari na tabbatar da na sa shi cikin tsarin da daidai gwargwado, ban ce na biya ma kowa ba, amma dai na yi imani duk waɗanda na biya ma wa daga lokacin zuwa yanzu shekara 5 har yau, cikin zukatansu suna jin cewa an musu wani abu wanda yana da muhimmanci gare su. Kuma ko da wanda yake gehe bai samu ba ya yi suka ga abun, su da aka ma abun har cikin zukatansu sun tabbatar da an musu abun da ya kamata, kuma sun tabbatar da an ɗora su bisa layin da zai taimake su rayuwarsu. Da yawa akwai waɗanda ni ne graduating nasu tun daga level 1 nake biya musu kuɗin makaranta har zuwa level 4, kuma kashi 99 su ban san su ba, saboda in zan biya kuɗin makaranta ba ma layi na siyasa muke bi ba entirely, muna bi layi na makaranta kawai a bada remittance, wanda duk Allah ya ce kawai za mu yi payment. Ban san su ba, ban taɓa ganin su ba, kuma ba sai ka bi ta wani kana wani roƙe-roƙe ba ko wani abu makamancin wannan. Akwai waɗanda da yawa ma WhatsApp ɗina za su samu kawai su tura min Remita. Da na ga Remita na buɗe na gani, kawai zan tura in ce a biya musu, ba tare da na tsaya na gano kai wane ne ba, daga ina kake. Akwai waɗanda da yawa ma ba in Gusau da Tsafe ba ne, sun zo man da complaint da korafi a WhatsApp, na duba na ga kuma harka ce ta ilimi, kuma in Zamfara ne, da yawa don na yi musu. So gaskiya wannan na ɗaya daga cikin abu na farko wanda na yi achieving. Abu na biyu da shi ma nake jin cewa ina jin shi ga raina shine system ɗin da na zo da shi na koya ma mata sana'o'i tare da yaye su. Mafi yawa zaman da mata ke yi a cikin gidaje, suna jin cewa ana samun damuwa. To sai muka zo da tsari na wanda muna yaye su akan sana'o'i, muna ɗora su a bagiri, kuma muna ba su jari. Akwai daga cikin su kwanaki kwanakin nan da wata ta samu cikin sana'o'in da muka koya mata har ta iya, har ta kware, har hukumar NDE ta ɗauke ta kwangila na ta koya ita ma da irin matasan matan da NDE take ɗauka. Aka biya ta Training ɗina ne, kuma 'yar Zamfara ce.
asali training din
Aka biya ta kuɗi kusan miliyan 7.6 akan wannan aikin da aka bata, wanda da ita da iyalinta da kowa sun zo sun same ni, sun man godiya, sun yi kaza, sun yi kaza. Kuma ga lokacin zaune take bata aikin komi, amma da Allah ya sa ta shigo ciki aka koya mata sana'a, yau an waye gari ta dogara ga kanta, ga ta har ta ɗauki nauyin gidansu gaba ɗaya. Kuma aka zo ma, ina ga kamar ma an yi auren ta satin da ya gabata, aka zo za a yi aure, cikin sharuɗan ma da aka samu mijin shine dole sai ya batta ta ci gaba da sana'o'inta. Suka kira ni suka gaya mana, nace to alhamdulillah, Allah sa alkhairi. So gaskiya waɗannan abubuwan guda biyu, harkar ilimi da harkar sana'o'i na dogaro ga kai, da matasa da mata da matan aure, yana cikin abin da gaskiya muna alfahari da shi a cikin abubuwan da muke yi.
Harkar ilimin a honorable, kana ganin ka faɗi cewa akwai waɗanda tun aji ɗaya kai graduating ɗinsu, mai ma'ana duk shekara kake biyan su kuɗin makaranta. A jimilla a harkar manyan makarantu, kana ganin kamar an biya mutum na kuɗin makaranta a ƙarshen?
Gaskiya ban iya riƙe maka adadin jimla, kila su masu kula da ɓangaren in suka zo suka zauna suna iya yi, amma dai a kiyashi ba za mu rasa mutum fiye da 2,000 ko 3,000 gaskiya ya a dukkanin makarantu, saboda babu wata makaranta da ɗan Gusau ko Tsafe ke karatu wadda ina ganin ba mu yau, kila ba za a rasa ɗaya biyu ba, amma dai kashi 80 na makarantun kusan ko ina mun rega, kuma shekara bayan shekara haka mun ɗauko su. Kuma a cikin wannan bagiren akwai waɗanda sun taimaka muna matuƙa muka yi a cibin wannan abun. Daga cikinsu akwai Malam Yakubu Yari, tsohon rector. Akwai tsohon rector ne ko provost ko?
Provost.
Provost na Zakas, wanda yanzu perm sec ne.
Zakas.
Ya taimaka muna a wannan lokacin, saboda a wannan lokacin kusan za a ba mu forms ɗin, kahin ma in an ba mu forms ɗin sai an kusa fara jarabawa kahin ma mu biya kuɗin form.
Sannan su kuɗin residential ɗin muna iya yin biya uku kahin yaran ma su a biya musu.
A gama karatu.
Yawa, so duk da yanayi ya zo muna yana an san mu mutum 100, mutum 200, mutum 50 duka. Ko jiya wani ya zo nan wurin wurina ya ce ya zo ya man godiya, yana cikin waɗanda na ɗoka sponsor a cikin karatun ZACAS a 2020. Yanzu yana aiki a Ministry of Communication Abuja. Ya karanci ko computer something ne. So sun zo nan jiya, shi ma ya zo ya godiya ga irin ya ce ni ne sponsor da nashi har ya gama ZACAS. So wannan taimako na Malam Yakubu Yari shi ma yana da credit ɗin da ya kamata mu bashi matuƙar gaske. Akwai Dr. Suraju Shinkafi, provost na Mafara.
Mafara.
Shi ma gaskiya yana yi muna irin wannan tsarin. Za a ba mu form, sai mun ba yaran ma sun cika, sannan mu biya. Wani form ɗin ma, irin tsarin na ita polin da Suraju zo da shi na education support ɗin da suke yi, suna ba da form kyauta don su yi encouraging 'yan Zamfara su shigo makaranta su yi karatu. So mu ma cikin waɗannan na kyautan still ana ƙara mana ciki, mu zo mu ma mu raba mazaɓa by mazaɓa. Kuma in mun zo yin payment ɗin, za a muna tsari yadda za mu biya, duk da yake dare ake biya zuwa ga revenue na state government, amma still ana mana tsari, sai mu sa kaza, kuma mu sa kaza, kuma mu sa kaza, sai mu anshi receipt daga ƙarshe, sannan a bayar su je su anshi abun nan. So gaskiya dukkan su waɗannan sun taimaka wajen samar da wannan. So ban iya ce maka wai adadin mutanen mutum kaza ne gaskiya, ban san iya adadin waɗanda suka amfana da wannan tsarin ba.
Ana cewa mutanen da suke so su yi siyasa dole sai sun zana ƙarshen wani, kamar yadda ake zuwa makaranta a yi karatu. Wataƙila a ce ya zama mai gidanka wanda zai koya maka ko malaminka, kuma gobe wataƙila duk abin da kake nema a siyasa ma shi zai yi maka. Wataƙila kuma kai ma idan ka zamo umarnin shi za ka riƙa bi na abin da ya kamata kamar al'umma. A shekara 2019 zuwa yau, akwai wani dattijo da ake kira Ambassador Bashir Yuguda. Ya yake a wurinka?
Ubana ne.
A siyasance fa?
Mai gidana ne.
Za mu ce kenan kana da ubangida a siyasa?
Eh, ina da shi, ina da shi. Sai dai ya danganta yanayin yadda tsarin yake. Cikin shi fiɗa ka kai magana akan ka yi zama tare da ɗan siyasa ko kuma wani ya na yi zama da shi gaskiya a gidan shi a siyasa, a cikin yaran shi kuma na kusa, wanda na koyi abubuwa da dama ƙarƙashin shi tun lokacin da yana minista har zuwa bayan an sauka mulki, duka muna tare daidai gwargwado. Kafin mu raba jam'iyya, yana APC ne kuma yanzu ina PDP. Mun yi zama na girmamawa da mutunci, kuma ya koya mana abubuwa na rayuwa, musamman mu'amala da ita kanta gundarin siyasar, a matsayin shi na jigo kuma uba. Sannan kuma a tarihin ita siyasa ta kusan yana cikin wanda suka mun taimakon da lokacin da ke buƙata shi a gaba ta takarar siyasa. Wanda ba zan manta da shi ba shine lokacin da muka je sayan fom, kuɗin mu ba su cika ba. So muka bi ta gidan shi kawai, na faɗa mishi ai za mu je sayan fom yau na takarar reps, kuma kamar yadda ya sani, sannan Ga abin da za a biya, sannan babu.
ga abin da aka ce za a biya.
Ya ce nawa ake so, na ce kaza. Ya ba mu kuma ya ƙara muna, wanda nan take muka wuce muka je muka sai fom. Kusan ina ganin in ba shi ba gaskiya ni ban san wani wanda ya
A to amma ni na tattauna da mutane guda biyu 'ya'yan jam'iyyar APC a jihar nan da suke faɗin cewa manta kake yi. Shekara 2019 Matawalle ya sai ma kowane ɗan jam'iyyar PDP fam na takara har da kai. Kana mamakin ma yadda kake cizon shahalin su.
Na. Eh, a kai kasan kana wa mutum uzuri idan bai san abu ba. Akwai yawancin su dukansu sun samu kansu tare da Matawallen ne a lokacin da yana gwamna, ba kahin ya zama gwamnan ba. Ƙwarori ne daga cikinsu suke tare da shi kahin ya zama gwamnan, a lokacin da ake ganin ba zai kai labari ba a 2019 kahin kotu ta tabbatar. Duk wasu daga cikinsu da suka haɗu da shi suke wasu manganu, kila wasu 'yan maja ne, an yi haɗuwa ce aka yi maja, yanzu kuma suna jin kamar su ne suke da shi. Da sun san wannan da ba za su yi ba. Ni tun daga 2017 na fara harkar takara har na kai inda nake yau, Matawalle bai taɓa bani naira da sunan gashi ka ƙara kai siyasa ba, ko ka ƙara ka sayi fam, ko ka ƙara kai campaign, ko wani abu makamancin wannan. Kuma ban taɓa roƙon shi ba gaskiya. Kuma bai hana mu yi mu'amala ta mutunta ba, dan ya mutunta ni lokacin da muka haɗu a tare, kuma har aka yi abin da aka yi.
Matsayin kuna jam'iyya ɗaya.
Yawa, amma ni Bai sai man fom ba, bai kuma taɓa bani kwandala na sai fom ba. Hasali ma bai san yadda an kai na sai fom ɗina ba, sai da muka sayi fom bayan mun je gidan Bashiru Guda, ya ba mu kuɗi, mun je mun sayi fom, sai muka hito, sai aka yi shawara aka ce mu je mu kai ma ɗan takarar gwamna ziyara, mu nuna mishi fom ɗinmu. Sai muka ce to, don mutuntawa da girmama mu yi haka nan. Muka je muka kira waya gidan shi, aka ce yana nan. Muka je muka kai mishi, muka ba shi fom, muka gani da daddare, muka ƙare, muka gama, muka hito. Kuma ya yi muna fatan alheri, kuma ya ce insha Allah zai goyi bayan mu, kuma mu ma mu goyi bayan shi. Muka ce insha Allah ta'ala za a yi wannan. Wannan ina ganin shine gaskiya, amma dai ba wani abu na cewa wai Matawalle shi ya sayi muna fom. Ban sani ban ya sai wasu, ban sani ba, amma dai ni bai sai mani ba. Gaskiya shine gaskiyar magana. Wato yanzu muna da siyasa da muke ƙarƙashin mai girma Dr. Dauda Lawal, gwamnan jihar Zamfara. Kuma alhamdulillah Allah ya kawo mana shi a duk lokacin da muke buƙatar shi a jihar Zamfara, kuma Allah ya haɗa ni da shi a tafiya. Kuma ni duk wanda na haɗu da shi a tafiyar siyasa, ina da amana a tare da shi, zan riƙa mishi daidai gwargwado abin da zan iya, kuma zan kare gwamnatin shi daidai gwargwado zan iya, wanda ko Matawalle shi ma na mishi haka nan a lokacin da muke tare. Kusan maganganun da nake yi da suka shafi shi mai girma tsohon gwamna, magana ce take da alaƙa da shugabanci da kuma siyasa. Ba shi nake suka ba ko nake attacking personally. Akwai mutuntawa da girmamawa a wannan, ba ni attacking mutum kai tsaye, amma dai ba zai hana in ma suka ta siyasa ba, saboda ni ma ina da siyasa ta nake tallatawa, kuma shi ma ya tallata shi. Musamman kwanakin nan da ya zo ya ce yana so a mishi bayani ya gwamnatin Dauda Lawal ta kashe tiriliyan guda. Ni ina cikin gwamnatin Dauda Lawal, kuma ni na san da aka kashe. In har ma haka din ne, na san da aka kashe kuɗin, dan ina cikin gwamnatin, kuma na san duk yadda gwamnatin take tafiya. So akwai buƙatar mu ma mu je mai ƙalubale na abubuwan da gwamnatin mu ta yi. Shi a lokacin da yake gwamna ya zo ya yi kaza, ko kuma masu magana da yawun shi su zo su haɗi kaza, a'a ba kaza ba ne, kaza ne. Mutane su auna su yi alƙalanci, ba ka zo kai ta magana ka bugi sa ka bugi taiki ba. Duk cikin maganganun da na kawo, na kawo su ne a bagire na siyasa. Kuma shi ne kusan duk masu neman gwamna a jam'iyyar APC, shi ne kusan wanda yake ƙoƙarin kullum sai ya ga ya attacking gwamnatinmu. To mu kuma ba zai yi mu shiru ba, dole mu mai da martani. Ko da gwamnan mu bai magana ba, mu za mu yi magana, mu mai da martani. To wannan kusan shine, amma babu wani abu personal. Ko yanzu mun kaɗu da shi, zan mutunta shi, zan gaishe shi, zan ba shi girman da Allah ya ba shi.
Amma su wanda suke mabiyan shi suna jin haushi. Akwai wanda ma muka tattauna da shi yake cewa sirrin da ya faɗa na magana sayan fom abu ne kwara ɗaya. Akwai wata magana zan zo ita nan gaba kaɗan idan mun shigo akan abu ne shi gwamnatin. Amma suka ce ma in baka shiru ba, za su ɗauka maka mataki, kuma za a fallasa sirrorin nan, za su maka wankin babban ba. Akwai wani abu ne da ba mu sani ba a ɓoye tsakaninka da shi ne?
Dukkan su ƴan ruri ne duk masu wannan magana. Ai na daɗe ina magana, kullum sai mutum ya zo, wallahi zai ka jira cewa in baka bari ba zan ma wanke mabargo. To ai ban barin ba. Ai in ka zo kawai shiga takalmi ka kauce. Ba sai ka tsaya wani kana sa wani condition in baka bari ba. To yaushe za a bari? Ai babu da zan bari.
To Matawalle kawai yake adawa da jam'iyyar PDP har yanzu? Ai ba mu taɓa jin ka soki a Sanata Jagora Abdulaziz Yari ba.
Eh, saboda ban taɓa jin ya hau minbari ya soki gwamnatin ba. Ban taɓa ji ba gaskiya.
Sai wanda ya taɓa ku za ka taɓa.
A ƙwarai da gaske. Ai siyasa ce. In ka taɓa za mu mai maka da ansa. Eh, shine ban taɓa jin Abdulaziz sanata ba ya shiga mimbari ko gidan rediyo yana suka Dauda ko yana suka gwamnatin Dauda. Abin da ya ɗauka ya yi lokacin shi ya wuce, kuma yanzu girma ya zo ya abun nan. Abin da muka ɗauka, mai girma tsohon gwamna da ya samu minista ya yi focusing ga abin da yake aikin shi, in ma yana neman gwamna ya bari sai lokaci ya yi sannan ya zo ya fara abin da zai fara, sannan sai mu gani. So wannan shine.
A jihar Zamfara, mai sauraro, idan zaka tuna, a watan Agusta 16 gare shi, mutane dama na jihar Zamfara gaba ɗansu da 'ya'yan jam'iyyar PDP da 'ya'yan jam'iyyar APC an taro aka tare wuri ɗaya. Idan ka tuna, ina magana ne akan Ƙauran Namoda ta Kudu. Wannan zaɓe da aka yi na cike gurbi bayan rasuwar Honorable Aminu Ibrahim Kasuwar Daji, zaɓe ne da ya babbayar da ƙura. Na farko, ana ganin gwamnatin da ke sama ta kasa, bata ci wannan zaɓe ba. Na biyu kuma, ana ganin akwai waɗanda aka amince mawa a jam'iyyar PDP aka tura su wannan wuri domin su je su yi yaƙi ma jam'iyyar PDP mai ci, to lehin su ma ne ma da PDP bata ci ba. Honorable, idan zan iya tunawa, muna tsaka da ayyuka a nan gida, a nan palace.
Aka tsaye da ayyuka saboda wannan zaɓe, kuma aka tura ka mazaɓa babba mai girma a yankin Ƙaura ta Kudu. Maganganu sun dawo daga baya. Na farko dai an haɗa wannan zaɓe, na biyu aka ce a kwance kai kuɗi aka baka daga jam'iyyar APC, shi yasa ka taho. Ya kamata mutane su ji, domin maganar nan ta yawo da yawa kuma yan adawa sun faɗi ta. Me ya faru a Ƙaura?
Akwai abubuwa guda uku da mutane ba su fahimta ba a siyasa. Abu na farko, siyasa abu biyu ce, ko ka ci ko ka faɗi.
Haka ne.
Haka take, kuma dole sai guda faru gari ka.
Dole ne.
Kuma in kana cikin ta, babu randa kowanne ba za ka yi testing ɗin shi ba. Za ka yi testing ci kuma za ka yi testing faɗuwa. Na aminta, na yadda mun je zaɓen Ƙaura kuma mu da aka tura ba mu yi ƙoƙari ba, na yadda. Kuma laihinmu ne. PDP ba ta yi nasara ba. Kuma muna ba duka ɗan jam'iyyar PDP haƙuri bisa wannan kasawa da muka yi. Amma dai mun koyi wani darasi a wurin zaɓen, kuma zai zama muna tsani na gyaran wasu kurakurai da muke gani nan gaba. Haka kuma ina son mutane su fahimta cewa shi zaɓen cike gurbi bai yanke ƙamna kowane irin kalar zaɓe, illa zaɓe ne na wanda ake a wannan lokacin a yi shi a gama a wuce wurin.
Wato ba manuniya ba ce gare.
Ba manuniya ba ne ga kowane kalar zaɓe. Saboda zaɓen kalar ita siyasar Zamfara da zaɓen Zamfara ba kalar darasi wanda bai zo da shi ba. A lokacin mai girma tsohon gwamna Mahmud Aliyu Shinkafi, mun je zaɓe na cike gurbi na, ina ga Bage Gani ko can wajeje Anka. Ko mai girma Mahmud Aliyu Shinkafi lokacin siyasar shi ta yi nasara. Jam'iyyar shi ta yi nasara. Kuma aka zo zaɓe na gaba nashi, Allah ya ƙaddarci abin da aka ƙaddarta, bai samu nasara ba. A shi kan shi wannan gwamnati ta gabata ta Matawalle, mun yi zaɓen cike gurbi na Bakura, wanda muna cikin waɗanda muka je ga wannan lokaci, kuma Allah ya ba mu sa'a muka yi nasara. Shi Matawallen ya faɗi zaɓe.
A babban zaɓe.
A babban zaɓe.
Haka ne.
Don haka a yanzu don mun yi zaɓen Ƙaura mun samu matsala ko ba mu ci ba, mun yarda da tsari ne na Allah. Kuma ba mu yi ƙoƙari ba kamar yadda ce. Kuma an wuce wurin, kuma har mun sita mun ci gaba da abun da yake gabanmu na nasara. Wannan zaɓen na Ƙaura ba shi da alaƙa da zaɓen mu mai tahe shekara 2027, kowane hauji ta kowane ɓangare. Da su wannan ɓangaren kenan. Kuma ni a siyasa, kowane bagire na ɗana na siyasa, kowane bagire na ɗana na yi, ina cikin magoya bayan gwamnatin da girma Mahmudu Aliyu Shinkafi. Ba mu yi nasara ba, muka faɗi zaɓe. Na san me na ji a wannan lokaci. Na yi Goodluck Jonathan 2015 sosai, saboda gamsuwa da kuma tsarin, kuma lokacin muna tare da mai girma ambassador Bashiru Guda, kuma Allah ya kaddarci shugaban ƙasa kacukan ya faɗi zaɓe. Bayan mun haɗe Zamfara kuma muna da hope a can shugaban ƙasa, kuma shi ma Allah ya kada shi zaɓe. Muka dawo zero, shi ma na san me na ji. Na yi takarar ta ɗan majalisa 2019, aka yi announcing aka ce ba ni na ci ba, ga wanda ya ci. Na san me na ji. Kuma aka dawo aka ce kotu ta ce ta bani ni na ci. Na san me na ji.
Ko wani ne ka ɗanɗana.
2023 an yi zaɓe, bani ma nan on ground aka yi zaɓen kuma na ci zaɓe. Na san me na ji. So babu, na ji ɗaci, na ji daɗi. Unlike wasu daga ciki yanzu waɗanda ba su san duk waɗannan bagiran ba misali. So maganan cewa An haɗe Ƙaura, kamar yadda ce mun aminta mu da aka tura ba mu yi ƙoƙari ba, amma dai magoya bayan mu, bayan mun ba su haƙuri, kuma su sani cewa siyasa ta gadi wannan, ba koyaushe ake kwana kan gado ba.
an haɗu Ƙaura.
Kuma duk wanda zai zo da wasu maganganu akan surutu ko wani soki burutsu na siyasa, wannan is normal. Kana
Yarhe ne aka maka baka anshi kuɗi hannun APC ba? Don abin da aka ce kenan, ka anshi kuɗi.
Ɗaya daga cikin aƙida ta siyasa, in kana iya kama ni da laihi a kowane ɓangare, baka kama ni da laihi na cin amana a siyasa. Ba ni cin amana. Na rubuta shi, na sa a rayuwa ta haɗin gama rayuwar siyasa, duk wanda zan yi alaƙa da shi, zan yi ta da shi tsakanina da Allah. Zan riƙa mishi aikin siyasa, ba zan yi wani abu na yaudara ba ko na cin amana, dan ban son nima a yi ma irin wannan. So wannan magana ce, idan ka san in ka dan taɓa Matawalle, to za su ta neman inda za su mai da bugu, sai su ta lalabo ina ne. Wani kaji ya ce a dan buge ne, dan yaudara ne, dan kaza ne, a ai mun san babanka, mun san innaka, mun san inda ka taso, irin waɗannan maganganun da ya koyo shi.
Dan dai a samu wai a samu mutum ya samu wani bagiri da za a ga kila ko su can APC su ga kai ƙoƙari, ko shi mutum ya kai ƙoƙari, ko kuma mutane su ga kai ƙoƙari, ko a kira ka a ce ai kana ƙoƙari, ko a'a, tunanin kila in kai wannan magana ni zai sa wai kila in ba abun da nake yi. So wannan duk irin soki burutsu ne na siyasa, wanda kuma yana cikin shika-shikan siyasa, duk an saba yi ne kuma an saba ganin shi. Idan irin wannan abu na daga maka hankali, to bai kamata ka shiga fagen siyasa. Amma dai maganar gaskiya shine na yadda ba mu yi ƙoƙari ba, kuma mun ga kurakuranmu, kuma za mu gyara. Kuma haɗuwa zaɓe shika-shikai ne, farilla ce da cin zaɓe farilla da shika-shikai ne da sunna na siyasa. Kuma cin amana na siyasa wannan ba layi na ba ne, kuma ba za ta taɓa yi ba da ikon Allah da
Jam'iyyar APC ita ce mai adawa yanzu a jihar Zamfara. Kuma adawa ta da ta yi wancan lokaci, ko mu ce lokacin tana da mulki kuka yi adawa da ita, jigajigai manya 'yan siyasa na asali da ake da su a jihar duk suna a jam'iyyar. In ma bata ƙara ƙarfi ba yanzu, to ba za ka ce ƙila ba su nan ba. Cikin su kake ganin kake so kai ya yi takara da gwamna Dauda a shekara 2020?
To, a matsayin ɗan jam'iyyar PDP kuma ɗaya daga cikin wanda ya taɓa yin mu'amala da girmamawa ga tsohon gwamna. Ni zan so APC ta tsaye da tsohon gwamna.
Muna da tsohon gwamna guda biyu da suna damar dama.
To, tsohon gwamna, ina ce tsohon gwamna yana nufin wanda ya wuce, wanda shi Dauda ya kai ansa gare shi. Shine mai girma Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun.
Me yasa?
Ni zan so APC ta tsaye da shi.
Eh, me yasa? Saboda akwai mutanen tattauna da su a teburin Tubar Demokradiyya suke cewa duk abubuwan da kake kana yi ne saboda kana so gwamna Dauda yadda da kai. Kuma in kuyi maganar Matawalle, kamar kuna da wata azazzani da kuke da ita don kuna son ya rasa mukami, shi yanzu ya zo takara. Ya biyu babu.
To, ita magana Dauda ya yadda ko kai ya yadda, ita a siyasa in ka haɗu da mutum Allah ya haɗa ku tare, kawai kai gehen kai iyayenka. Dauda ko ya yadda da ni ko kai yadda da ni, ni dai gehe na zan iya yi na. Kuma zan riƙe amana shi, kuma zan nemi nasarar shi insha Allah. Kuma musamman irin abubuwan da ya yi muna Gusau da Tsafe inda nake wakilta. Wannan na gamsu da su 100%. Na biyu, kamar yadda ka ce me yasa nake so, abin da yasa nake son a tsaye da Matawalle takarar gwamna, ni dan PDP ne, in zaɓe zai zo min da sauƙi ina buƙatar shi. Ban so in sha dogon wahala. Shine in aka bani Matawalle, al'umma sun san yayi shekara 4, sun san me yayi a shekara 4. Mai girma Dr. Dauda Lawal yanzu ya shekara 2.5, al'umma sun auna sun san me yayi. So mutane za su auna ga sikeli daidai gwargwadon hankali su ga cewa wa za su zaɓa. So na yaƙini al'umma yanzu a jihar Zamfara sun gamsu da salo na mai girma Dr. Dauda Lawal. So don haka ba za su so a dawo da wancan abin da ya wuce ba, a dawo a maida Zamfara zero, a koma kuma daga farko a ce za a fara. So na yi imani mutane ba za su yarda da wannan ba, because a lokacin da Matawalle ya mulki shekara 4, akwai abubuwa da dama da ya kamata ya yi ya gamsar da al'umma, bai yi ba.
Saboda bai samu kuɗin da gwamna Dauda yake samu yanzu.
A wannan labari ne. Shi bai gaya mana wannan magana, labari ne wannan. Ya samu kuɗi a lokacin shi, a lokacin zamanin shi. Kowane zamani na zuwa da nashi tsari da kuma abin da za ka samu. Ya samu nashi kuɗi, bai yi dai unhwani da damar irin damar da unhwanin da mai girma gwamna Dauda Lawal ya yanzu ba. So don haka mu a jam'iyyar PDP, in aka ba mu shi, muna ganin al'umma za su auna su ce a'a, to ai gara a ci gaba da abin da Dauda Lawal ya kai, because kai da kai menene kamar cewa zaka dawo kai yanzu. So za mu zaɓi wannan. So kaga zai yi mana sauƙi. Amma in wani sabo ne, mutane za su ce oh, bari kila mu gwada wannan, kila zai yi muna kaza, zai yi ba mu kaza, ko zai yi muna kaza, ko wani abu makamancin wani. Amma in wanda ya taɓa yi ne, shi musamman shi da ya gama shekaran jiya, ga kuma wanda yake sama, sai mutane su auna wane ne zai ciyar da jihar gaba, wane ne ake so yanzu a jihar, wane ne hankalin jihar yayi daidai da hankalin shi.
Ka ce wasu da Tsafe, bari in dawo da kai baya kaɗan. Ka gamsu da abin da gwamna Dauda Lawal ko mu tsaya a nan kuma mu duba a jihar Zamfara, wani gagarumin abu ne kake gani ya yi, ko da abu biyu ne ka faɗa mana wanda kake gani ya cancanta alfahari da shi har a kallo ta gwamnati a ce ita ba ta yi komai ba, ko da abu ƙwara biyu.
Ai in ka ce biyu ba kamar adalci ba, magana Allah.
To in ce 20?
150 haka. Ai ka yi abu akan adalci, saboda abubuwan yanzu akwai abubuwa da yawa da zan taɓo wanda wani zai ga ban ma na mamanta kaza abun da ya kamata in faɗi.
Amma akwai yanzu misali saita system na gwamnati, al'umma da ma'aikata su gamsu cewa eh, yanzu ana aiki. A biyan minimum wage daga 7,000 zuwa 70,000, biyan haƙoƙan ma'aikata tun shekara ta 2011 da suka yi ritaya, aka zo yanzu aka biya su gaba ɗaya har zuwa yau. Biya ma yara kuɗin jarabawa na shekaru da dama da tsohon gwamnatin ba ta yi ba, ya zo ya yi clearing, ya tada future yara, ya saita mana future jihar gaba ɗayanta. Sannan a sake fasali na jihar ita kanta da ɗora ta akan wani tubali na hitar da wani design wanda zai gina ta da ganin zuwa shekaru aru aru masu zuwa, wanda duk wanda ya zo sai ka yi ƙoƙari ka hau irin wannan tsarin. To kusan irin wannan abun kaman injin ko bagiri da Dr. Dauda Lawal ya shinhiɗar da jihar Zamfara. To kusan ya fi komi muhimmanci. Duk sauran abubuwan da ya yi, tituna ne, gine-gine ne, makarantu ne, asibitota ne, tallafi ne, wane ne, duka sun haɗu a bagiri na caccaɓo jihar a aza ta bisa hanya, ta kama hanyar zuwa garin natsira, wanda shi ne muka daɗe muna nema.
Kai Dan Gusau da Tsafe, idan kana irin wannan magana, mutane za su ce saboda kana Gusau ne.
Na.
Kana ganin idan aka duba aka tambayi mutanen karkara, za su zaɓi gwamna ya sake tsaya shekara 2027?
Za su zaɓe shi.
To me yasa ake yin wanka yanzu daga jam'iyyar PDP ana koma APC?
Wanka shika-shikan siyasa ne, lokaci yayi. Akwai masu zuwa su ɗan bugu wani abu su dawo, shi wanka baka na shi. Kullum sai an yi wanka. Wannan bai cikin abin da ke determining na zaɓe. Wanka na siyasa shi masu harkar siyasa ko masu hayaniyar siyasa, mutum zai tashi ya sahibi da ko sisi ko ta damuwa ta mishawa ko wani abu, sai ya tuna ai ya taɓa yin yin hulɗa ɗan siyasa, ko ya taɓa ɗauka hoto da mai girma gwamna, ko ya taɓa wani abu makamancin wannan, sai ya ce ai mai girma gwamna bai taimake su ba, bai kaza, bai kaza ba.
hulɗa da wani,
Sai ya ce ai shi bari ya je wani wuri, kila ya je a dan haɗa su in group, a je da su inda ake yin wankiya, a wanke su, a ansu wani abu. Shine kawai kusan abin da ake yi, ba wani abu sabo.
Jam'iyyar nan ta PDP, abubuwa da yawa. Shekarar nan kusan babban abun da aka fi tattauna akan shine komawa gwamna Dauda Lawal a jam'iyyar APC kuma wata jam'iyya ma can. Me ka sani? Domin abubuwan da muke gani a halin yanzu ko abin da ke faruwa a jihar Osun yana cewa kila wannan gabar da gwamna Dauda ya faɗa cewa ba zai bar PDP ba sai in babu ta, kamar ta zo. Kana tunanin zai bar jam'iyyar ne koma wani wuri ko?
To babu PDP ne yanzu?
A idan rikici ya yawa yanzu, kaga rikicin da ke faruwa a Osun, me za ka ci game da shi?
Wani iri?
INEC ta fitar da sunayen 'yan takara, babu ɗan takarar jam'iyyar ɓangaren Kabiru Tanimu Turaki.
Na.
Wannan ya nuna kamar bata gamsu da shugabancin ba, jagorancin ya ke ci.
Na.
Na'am.
Duka yana cikin shika-shikai na siyasa. Jam'iyya tana nan kuma tana fama da rikici rikici na cikin gida wanda za ta gyara su, na imani na tabbatar da wannan, kahin babban zaɓe mai zuwa. A shi ma wannan zaɓen na Osun, yanzu haka jam'iyyar na akan gaba na ganin ta yi wani abu don tabbatar da cewa ta samar da ɗan takararta. Babu jam'iyyar da ba ta samun matsaloli ko ba ta samun crisis. Kuma ita jam'iyyar APC yanzu da take ta wani tunƙaho, take ta wani tukuburi, ka ba ta ɗan lokaci kalilan ka gani. Kahin ta zo haka ita ma ta shiga irin nata rigingimu. Amma koyaushe jam'iyya idan tana da shugaban ƙasa, to tana da advantage, saboda tana da mafi yawan alfarma fiye da sauran jam'iyyu. So wannan alfarma shine suke enjoying yanzu kahin ta kwaɓe. Don haka jam'iyyar mu ta PDP tana nan. Muna da crisis na cikin gida, kuma za mu gyara abinmu kuma insha Allah.
To ya magana komawa gwamna Dauda Lawal ta jam'iyya?
To ban sani.
Akwai wani sirri da hake da shi?
A ban san shi ba.
Da zai koma yanzu ya ce ya yarda zai koma wata jam'iyya ko APC, za ka bi shi?
A to ka bari sai ya koma kai ko ai baka jawo abin da ba a yi baka faɗi. In ya koma sai ka ma wannan tambaya.
Eh, abin da ya sa mutane suna su bambanta, akwai waɗanda suke cewa mu gwamna muke yi ba jam'iyya ba. Suna so sani kai miye matsayinka, kai ma kana cikin irin wannan?
A'a, ni ina so ka fahimta. Baka ɗauka ta ka yanke mu hukunci ga abin da babu.
Haka.
Idan mai girma gwamna ya canza jam'iyya yau, sai ka rugo ka zo kama wannan tambaya, sai ka ji kalan ansa zan baka.
Na'am. To yanzu muna godiya. Mai sauraro da kai da mai kallo a mafi yawan gidajen talabijin da muke da su online da suke tare da mu a wannan lokaci. Kamar da kake gani, muna a farfajiyar siyasar Honorable Kabiru Ahmad Palace. Kuma mun tattauna da shi akan abin da shafi rayuwarsa, wakilcinsa da kuma musamman siyasar jihar Zamfara ta gwamnati Lawal. Akwai dukkan siyasar mun taɓa muka batta, amma yanzu za mu dawo domin abubuwa biyu da muke gani suna faruwa a cikin gari da kewaye.
Na farko shine a yankin Zamfara Tsakiya kawai akwai abubuwa guda biyu. Ɗaya a ɓangaren senatorial district, ɗaya kuma a ɗaya ɓangaren ɗan uwan tawayansa wanda suke ma wannan yanki wato wakilci zuwa Abuja, wato Maru da Bungudu. Da yawa mutane suna ganin rubuce-rubucen da ake a shafukan yanar gizo, musamman waɗanda suke da soyayya da Honorable Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu, kuma suna ganin abun da ake mayar da martani, musamman ni ina biye wanda ake bawa daga nan gidan zuwa waɗancan gidaje. Waye Zanna a wurinka?
Amini na ne, abokina ne.
Ya kake ganin wakilcinsa?
100% daidai. Yana iya nashi ƙoƙari, kuma na san al'ummar shi suna yabawa daidai gwargwado.
Irin tsarin siyasarka da yadda kake kula da naka al'umma, ya za a kwatanta shi da na Honorable Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu?
Muna da bambanci gaskiya. Na farko, ni ina wakiltar Gusau da Tsafe. Ko kuma kamar yana wani lokaci nake ce mishi, ni ina wakiltar birni da kuma ƙaramin babban birni. Akwai bambanci na mu'amala da kuma kalan mutane.
Haka haka.
Abunda zan yi a Gusau da Tsafe maybe ba shi ba ne buƙatar Maru ko Bungudu. To ba dole ba ne Zanna sai yayi irin wannan. Abunda Zanna zai yi a Maru da Bungudu ba zai yi daidai da kila abunda buƙatar al'umma Gusau da Tsafe ba. Ko gabatar da ƙorafi, ko ba da tallafi, ko taimako, ko system, ko salo na siyasa. So muna da bambanci gaskiya daidai gwargwado. Kuma inda muke ƙarin da bambanci, Zanna yana yin abubuwa kusan 14 local government. Kaman ga yana wasu yaran shi na sawa kamar yana neman gwamna. So kaga muna da bambanci, ni bani neman gwamna. Abubuwa na sun takaitu tsakanin Gusau da Tsafe. Shi kuma kaga yana tabawa, yana muna Sojan gona ya zo Gusau ya yi, ya ta yi ƙaura ya yi, ya ta yi.
Ko ina. Sojan gona wani ne.
Eh to ai yana mu da sata hanya, amma dai mun yahi bishi don da siyasa ta da wannan, kuma duk ci gaban jiha ne, kuma ba laifi ba ne dan kana da ambition kai abunka. Daidai ne, ba wani laifi ba ne gaskiya. Kuma abun alfahari ne a ga matasan mu na 'yan siyasa ana irin wannan abun, kuma ana irin wannan
Amma kana cewa kana har yanzu kana social media.
No.
Idan ka ga 'yan gidan shi suna taɓa ka ko 'yan gidanka suna mai da martani, ya kake ji?
Na sha kiran mutane na na siyasa, na gaya musu Allah kada wanda ya yi wani rubutu ko wata magana game da Zanna. Na sha hudi kuma sun sani. Kuma kusan in kan lura, da wahala kaga wani dai wanda nake na wani dan media ta ko wanda yake da kusanci da ni sosai, ka gan shi an je an kawo mishi kyamara ko kuma ya yi rubutu, ya yi wani kakkausar suka ga Zanna. Ba ma Zanna ba, duka 'yan majalisar da muke da su namu. Na sha gaya musu duka 'yan majalisa da sanatoci kusan muna aiki tare, kuma kowa da kalar kalubalen da yake fuskanta, kuma kowa na kalar nashi ƙoƙari, kuma kowa na da kalar nashi kasawa, dukkanmu. So ba shi kaɗai ba, har saura. Ban yadda wani ya je ya suka ko zagi ko wani abu makamancin wannan ba, saboda in ka yi soki Zanna ga wani abu da ya kasa, to ni ma za a soke ni ga wani abu da na kasa. So kusan gaskiya ina hana wannan, kuma shi ma na san ɓangaren shi yana hanawa gaskiya.
Ka ce yana takarar gwamna.
A'a.
Wai.
A'a, yawa yawa.
Yana ayyuka ƙananan hukumomi 14.
nace Na ga wasu na rubutu.
Eh, na'am na'am na'am.
Yawa, suna ko suna kiran shi yayi. To kuma in suka kai mai project na a taimaki mutane a local government ko wuraren su, kuma na ga ana yi, ina gani ga media. To kaga
Kai ma na ji ana rubutu, kuma na ji waƙar da aka yi, kuma na ga mutane dama suna cewa za ka yi takarar sanata. Ina ja?
To gaskiya ni ban yi da kowa zan yi takarar sanata ba.
Na'am.
Eh, gaskiya ban yi da kowa zan yi takarar sanata ba. Na'am.
Idan mutum ya bar kujerar majalisar dokoki, musamman a wannan yanki namu, babbar kujerar da zai fara gani tana burge shi matsayin matashi ita ce Gusau da Tsafe.
Na'am.
Ya kake ji ga masu hitowa suna rubutu ko ana tallata su cewa sai ka yi Gusau da Tsafe?
Allah ya sani, wallahi ba ni jin komai gaskiya matuƙa, sabida in ban ma Allah godiya ga wannan kujera ba, to bai kamata ya mishi butulci ba. Ita ce maganar gaskiya. Duk baiwar da Allah zai ma dan adam, ya yi mana ita a sama wannan kujera daidai gwargwado, kuma na gamsu da irin baiwar da Allah ya mani, kuma cikin baiwar shine na tsayu na dage ina ƙoƙarin iya abin da nake iya yi. So kuskure ne da yi ma Allah butulci in ce wai zan tsaya ina waiwaye ko ina ji ga raina cewa wai ina jin zahi ko Don an nemi kujera.
don an nemi kujera.
Me yasa ni na nema wani na saba? Me yasa wani na samanta yana jin daɗin ta, Na zo na nema, Allah ya ɗauke shi ya ɗauko ni ya aza. Idan Allah zai iya yin wannan, to dan mi ba zan yarda da wannan tsari na Allah ba, sai in dawo ina jin wani ƙaiƙayi ga zuciyata? Maganar gaskiya, yana cikin abun da kwata-kwata wallahi baya cikin damuwata, baya cikin abun da nake kallo, baya cikin abun da nake tunani, baya cikin abun da ma na san ma me ake yi akai. Na sadaukar da duka tsarin da nake na siyasa ga Allah, saboda kamar yadda nace, duk gatan da ya kamata ya mani a siyasa Allah ya mani. Kuma koyo shi na yi sujada yanzu ko sallah ne na yi sujada, kashi 90 na addu'a da nake ma Allah godiya ce. Wallahi kashi 90 godiya ce. So gaskiya ban jin kuɗi.
Akwai ƙalubale.
No.
Ni kai a rangadin da muka yi lokaci bayan lokaci, duk na haɗu da wani ɗan Tsafe da na ga ɗan Tsafen ni kila ka biya mishi kuɗin makaranta, ina tattauna da shi. Nakan tambaye su ya za su yi idan aka samu ɗan garin Tsafe yana son kujerarka. Ko a jam'iyyar yanzu na ga waɗanda ake tallatawa, ake nuna kamar ana so su nema. A nan garin Gusau ma akwai irin su Sanusi Garba da Keji da kuka taɓa takara da shi, irin Honorable Ali MC, irin su Abubakar Abdullahi Doctor. Da za a tsaye da wani takara cikin su, wa za ka so a tsaye maka?
To ni na sani ne ɗan takarar.
Ina za ma yi tambaya.
A ta ba sani ba. Tunda ai ban san abin da Allah zai bai ba.
Tunda ka ce ba za ka yi sanata ba.
Yanzu akwai shekara guda da rabi a wa'adin mulkin da Allah ya bani da bai ƙare ba.
Da wata 5.
Shekara 1 da wata 5.
Haka.
Bai ƙare ba. To na san abin da Allah zai yi zuwa anjima, balantana gobe, balantana jibi, balantana wata, balantana shekara, balantana shekara da rabi. Har in yake hukunci in ce a'a, ni ne ni zan yi takara kuma da wani zan yi takara, a wannan ba daidai ba ne. Ni kamar na gaya maka yanzu, ban san wani mataki na siyasa zan taka ba na takara, sai lokaci yayi mun zauna da abokanan siyasa mu mun tattauna, sai mun yanke hukunci. Na biyu, duk wanda zai yi takara ina mutunta shi, ina girmama shi, kuma ba ni da damuwa da dukkan wa'inda da ka lissafa. Ba wanda cikin su yanzu ba za mu haɗu a taɓi ayi wasa da ba, kuma dukkan su gagaruman 'yan siyasa ne da suna iya taka rawa fiye da wadda zan taka. Don haka dukkanin su kowa na da ambition, ba kuma laifi ba ne idan mutum na da ambition na ya zo ya yi mukami ya taimaki mutane, ka ce ya maka laifi ko ka ce a'a kun bata ko kaza, wannan ba daidai ba ne. Duk wanda ya samu nasarar tsayawa takara cikin su, mu ma a jam'iyyar mu ta PDP, duk wanda ya samu nasarar tsayawa takara, in muna da rai lokaci yayi, za mu aza ga hwaihwai mu ga me za mu iya yi. In ni ne, sai lokacin da aka tsaye takara, kai aka tsaye da kai, na tabbata da kai zan buga, to lokacin sai in ɗauko littafin kai in buɗe in gano wane ne kai.
Ina mabuga.
Eh, ina zan buga, ina zan samu sauƙi lo haka nake yi. Ta ya zan fara, mi kai, mi abba kai ba, menene kake iya mani, menene nake iya maka. So wannan shine. Amma ga yanzu
Daga cikin matasan mu akwai Yazid Dan Fulani.
Na.
Ko a makon nan na kalli wani faifan bidiyo da wani yayi, yana kwatanta wasu abubuwa, yana cewa ya fi ƙarfin ka ko kuma abubuwan da yake sun fi ƙarfin abun da kai kake yi.
Na.
Waye Yazid shi ma a wurinka? Dukkan ku 'yan Gusau ne.
Eh, gaskiya ba mu da Yazid da mun san juna, kuma muna mutunta juna. A gaskiya daidai gwargwado, kuma ban ce ma ga wani abu ni tsakanin da shi. Eh, babu magana kuma ta cewa ya yi ƙarfi na ko wani abu. Shi kamar yana gaya maka magoyi baya ba abin da bai iya faɗi. Wannan ba laifi ba ne. Kuma ga rayuwa dole wani ya hika, kila akwai abin da suke ganin ya ne wanda kuma daidai ne, ba komai ba ne kai kuma ka hi kowa ko kuma an hika, dole ka yadda kai ma wani ya hika. So maybe akwai abin da suke ganin yana da shi ko wani ban da shi, na yadda da wannan, ba wani laifi ba ne, kuma babu damuwa, babu jayayya akan wannan. Gaskiya ni ban da wani jayayya akan.
Ya kake ganin yadda yake tallafa ma matasa?
Yana ƙoƙari matuƙar gaske, ina jin
Me yasa ba za ka soke shi ba?
A'a, abin da yasa ba zan soke shi ba, ba saban shi aka yi a kujera ba. Ya kamata ka san wannan. Kamar ni yanzu, kamar in ka ce yanzu kamar zaka zo ka ɗauki Yazid da ni ka haɗa mu, kaga kamar kayi rashin adalci. Ni mutane sun zaɓe ni.
Wakilci kake.
Akwai yawa, akwai wakilcin al'umma bisa waya na Gusau da Tsafe. Dole abubuwan da zan yi, zan yi iyayi na in tabbatar da kusan sun kai ko ina. Yazid kuma ba a zaɓa wanda ya zaɓe shi. Kujera ce aka yi appointing nashi, ko ga lokacin commissioner aka yi appointing nashi, yanzu kuma aka samu wata kujera aka yi appointing nashi. Haƙƙin aikin shi ya rataya ya kare ma'aikatar wannan ma'aikatar da an ka bashi ƙarƙashin jagoranci wanda ya bashi wannan aiki, ya Allah gwamna ne, ya Allah shugaban ƙasa. So akwai bambanci tsakaninmu na ni ga ni wakilin mutane ne, an zaɓe ni in wakilci al'umma. Shi kuma ga abin da yake kuma yake sa dukiya da kuɗin shi da yake taimakon matasa, a biya makaranta, a samun mu wancan kaza. Yana ƙoƙari matuƙar gaske, ina jinjina mishi ƙwarai.
Abubuwa da yawa daga cikinsu, har da abubuwan da 'yan adawa suke faɗa lokaci bayan lokaci, da a ce baka yi ba, idan ka yi kuma a ce an gano kawai waɗanda suka wahal da kai da kake yi ma. A wannan makon ma akwai wanda suka ci maganganu akan cewa har kyautar gidaje ma da kake bayarwa, ko kyautar motoci, ko a ce motocin ma matacci ne, ko a ce gidajen ma haya aka bayar.
Me za ka ci game da wannan? An ce ma kai kawai yaran ka ma ɗai hake ma baka taimakon kowa.
Ban da wani abu zan ce game da wannan. Irin wannan abubuwa ne na kamar na gaya maka na soki burutsun magana siyasa, kuma yana cikin tsarin siyasa actually. Ba kuma laifi ba ne mutum ya zo ya sa hotona ya yi suka, ya ce kaza ban yi kaza ba, ban yi ƙoƙari ba, shi gare shi ban burge ba, ban yi kaza ba. Wani zai shiga cikin rubutun ya ce mishi a ba gaskiya ba ne, ai ba haka ba ne, kaza ne, kaza ne, kaza ne. Wannan ni ban ɗauke shi wani abu ba.
To me yasa kake ba da kyautar Gidaje haka ga makarrabanka da motoci? Me hikima ce?
Ni nawa tunani a kuma nawa tsari. Idan ka riƙa mani mu'amala ta siyasa, mutane ina so in bambance musu, akwai bambanci tsakanin mai riƙa aikin siyasa da kuma wanda shi zaɓe ya yi. Wanda ke riƙa aikin siyasa, tun daga ran da kake mu'amalar nan zai aji komi na shi. Shi zai bi ka da mashin ne ko da mota ko da ƙasa, ya je a je tare da shi wuri a yi kamfen, wani wuri a kore ku, wani wuri a muku kuwa ya kare ka, wani wuri a ce kaza. Jibi shi zai je wakilce ka wuri kaza, shi zai je a yi taro kaza, shi zai je roƙi mutane kaza su zaɓe ka. In an zo zaɓe shi zai tsaya a runwa ya kare, ya ruga ya je collation center ya kare, ya je ina ya tabbata dai duka an tattaro an yi nasara. To idan aka zo aka samu wannan nasara, ni a nawa tunani bai kamata a ce ni kaɗai zan yi tunanin in sai ma kaina gida ba, in sai ma kaina mota, in sa riga mai kyau. Shi me makoma shi? Zan bar shi ne ya ta gararan ba ko menene zan yi?
Bayan wahala tare da
Bayan kuma tare da shi aka yi irin wannan gwagwarmaya. So wannan dalili zai sa sai in ga okay, to tunda ina da zarafi cikin kuɗi na, bari in sai ma kaza, kai ma ka mallaki wani abu wanda za ka yi alfahari da shi, ko da bai kai matsayin nawa ba, tunda kuna da yawa. To da wane da wane da wane ko ku samu kaza, wane da wane da wane ku samu kaza. In kai mana agent na siyasa, zan so wata in kira ka in ce ga mashin na baka kyauta. Mashin ne na siyasa, ba wai na wani abu ne, na siyasa ne. In ka gara maka juya shi ya maka wani abu na unhuwani, wannan daidai ne, ra'ayinka ne. Kai na isai da abunka, na sha hudi, ka sai ka yi duk hidimar da kake so ka yi, ko ka kai shi ka aje bakin runhokku, duk wanda ka adawa da kai sai ya ji zafi ka samu wannan mashin. Ita siyasa haka take. So na yadda da na gamsu da irin wannan, idan mutane suka riƙa maka aikin siyasa aka yi nasara, to maimakon ka koma ka ce a'a, kullum tunanin ni kaɗai na sai maka na gida, su ma su yi musu gida, dan tare da su aka yi mu'amalar siyasa. Idan ka sai mota, yi ƙoƙari ka sai musu koda karamar taka ce wadda bata kai taka ba, dan yawancin su duk suke tare kai ba su buƙatar su zama kai. Su ƙaramin abu in ka ba su ya wadatar da su daidai gwargwado. So wannan na cikin tsari. Na biyu, su kansu mutane su sani ko 'yan Gusau da Tsahe ko yarana ne, 'yan Gusau da Tsahe ne misali, su ma suna da haƙƙi ga Gusau da Tsahen. Dan haka in an musu an rage cikin Gusau da Tsahe. So don haka in na zo ina da yaro 20, sai a ce dukkan su na samu musu abun yi, sun yi makaranta, sun samu aiki, kuma sun samu gidaje, kuma sun yi aure, sun zama mutane. Kai ma in ka zo ɗauki naka yaran kai 20, kai ma ɗauki 20. So in ana ɗauka 20 20 20, to aƙalla a kowace unguwa za a iya ɗauke mutum ɗaya biyu da an jayi zaman banza cikin su, Allah zai iya azurta wani, shi kuma sai ya ɗauko wasu 20. So aƙalla ya yi a ce kwata-kwata ai ko yaran naka ba kai ba. Kuma kamar yadda ka sani a siyasa, duk abin da kai sai ai magana. In ka yi a ce ba haka ba ne, in ba kai ba a ce ba kai ba, sai a ce ai ga yaro ne da ke tare da shi ko kaza bai da, ai ga yaro ne da ke ai ko kaza bai mallaka ba. In kuma ka ba sai a ce a ƙarya ne, ai shi kaɗai ka ba. To the only thing shine ka yi iyayenka ka ban ma Allah saura. Kuma duk irin wannan abubuwa in ka ga ana yin su, yana cikin shika-shikan ɗaukaka a siyasa. Abinda siyasa ba ta so a yi shuru game da kai. Akwai sauran 'yan siyasa da zaka ga sai kai shekara baka ji labarin su ba, amma yanzu kubur kubur duk wanda ya rugo gidan rediyo ko gidan TV, ƙoƙarin yake ya kira sunan Mai Palace, saboda yana tunanin in ka kira sunan mutane za su san ka, ko za a yi ca, ko za a ma comment, ko za a san sunanka, ko za a kalla irin wannan abun. Duk akwai irin wannan abun. To yana cikin siyasa, idan aka ga cewa kana da samun ɗaukaka a cikinta, so definitely akwai irin wannan challenges ɗin da wannan kalubalen. So duka dai in ka tattara abun da ƙarshe, waɗanda ake ba gidajen na yadda yarana ne. Dama ba zan iya ba kowa gida ba. Dalilin ba su gida gashi na faɗi. Kuma su ma 'yan Gusau da Tsahe ne, kuma an rage daga cikin ɗimbin matasan Gusau da Tsahe da muke da su wanda ba su da gidaje.
Sun taɓa roƙonka gida ne?
Babu, babu. Ni ba wanda ke roƙona cikin mutane na, ba wanda zai ce maka na tashi da sahi ya zo ya roƙe ni kaza, babu shi, dukkanin su babu.
Bari mu dawo gida mu ga abin da za mu iya samu, saboda ina ganin nan da minti 10 insha Allah za mu karkare. Wannan shine Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace. Kamar da kuka ji irin tsarin siyasa sa kenan, kuma muka tattauna shi akan abin da shafi har 'yan adawa. Kayan magana tun farko a shirin mu ta farko akan abin da ya shafi tambayar da na maka domin in gano inda ka dogara akan siyasar Ubangida wato ta Ambassador Bashir Yuguda da kuma dangantaka da Honorable Bello Matawallen Maradun. Magana da ban tambaye ka ba shine ta zama yanzu. A siyasa, tunda mun yi ta mutum, wani abu ne aka taɓa yi maka a siyasa wanda ba ka taɓa mancewa da shi na jin daɗi?
Suna da yawa gaskiya. Suna da yawa. Mutane da dama sun taimake ni, taimako na addu'a, taimako na goyon baya, taimako na sacrificing gaba ɗaya rayuwarsu, sadaukar da rayuwarsu gare ni kacokan. Su aje komi nasu kacokan su yi. Wasu sun sadaukar da abubuwa da dama da sauransu. Amma dai kamar yadda na sha faɗi, a cikin gudanarwa na siyasa kowane bagire akwai inda yake da muhimmanci. Bagire na farko da zan iya tunawa, wanda ina tuna wannan abun, yawanci ina ga ban taɓa gaya mutane shi ba, na bashi cikin zuciyata, amma dai yau zan buɗe shi kusan kowa ya sani. A 2017 da na fito takara, kusan kowa ya san tare na da Nura Surajo.
Wannan haka ne.
Yawwa, kusan yana cikin mutanen da mun yi aikin siyasa tare, ko kuma in ce na yi aikin siyasa ƙarƙashin shi lokacin yana chairman na Annur Foundation.
Haka ne.
Dukkan mu muna cikin membobi na Annur Foundation, kuma muna da kusanci da shi ko a lokacin sosai. So akwai wani abu da ya faru, sai na yanke shawarar yin takara. Ashe shi ma Nura Ya, ba a shi ma har ya tsara, har ma ya yi poster, har ya yi komi.
yana so.
Kuma ya riga ni yin poster ta takara kuma san Gusau da Tsafe. Kuma ni da zai ba campaign director na kujerar. Kwatsam sai na zo na same shi, na ce mishi zan yi takarar Gusau da Tsafe. Ya ce, "What?" Ci Gusau Tsafe? Ya yi shuru, sai ce, "To, ina zuwa." Sai shiga, sai ɗauko postoci da littattafai da sauransu da kuma structure wadda ya hita suna na kuma Suna na ciki.
sunanka.
Sai ce mana, "Duba ka gani, ni ma kaga abin da zan nema. Na kai ƙarshe dai, bana ya kamata mu yi takarar da mu taimaki mutane." Na ce, "Ta wata sabuwa kenan, kuma ka san bai kamata a ji mu ba. To yanzu mun shawara." Sai ce mu rufe ƙofa, sai mun ka rufe ƙofa. Ni da shi muka ta tattaunawa. Muka ta tattaunawa, ya kawo point, in kawo point, ya kawo point, in kawo point. Ƙarshe sai ce mani, "Ka san me za a yi?" Ce taron mu da kai ta wuce wasa, kuma mun yi abubuwa da dama tare. Da ce mishi gaskiya ne. Ya ce, "Daga yau, daga yanzu na aje ra'ayina na takarar Gusau da Tsafe, har duniya ta ƙare ban ƙara takarar kujera. Ko bayan ka sauka ban ƙara takarar ta, ba zan neme ta ba kuma ba zan yi ba. Sannan zan goya maka baya 100%. Na jaye duk wani abu. Sannan ni yanzu na koma cikin campaign team ɗinka kamar yadda ni ma na saka. Don haka duk wanga rubuce-rubucen zan juya su a sa hoton ka, wa'yanga fostocin na kuma duka a ƙone su, a yage su." Akwai billboard ƙato da ya yi na cikin halon shi na takarar, duka aka tattara su, aka kwashe, aka kai cikin ɗaki aka rufe. Daga ranar har zuwa yau Nura Surajo bai taɓa ɗaga ƙafa wajen bani goyon baya ga wannan tahiya. Daidai gwargwadon abin da yake iya na mobilizing ne, na shawara ne, na yabi ne, mu je wuri na kaza, na kaza, na kaza, da waccan tenuwar da wagga tenuwar duka. Kuma ga waccan tenuwar ma akwai ɗan bambancin ra'ayin siyasa. Bayan an zo an shiga APC an yi wa duk bai yi ba, amma still ya yi sticking to wannan ra'ayin. So gaskiya wannan abin da muka yi da shi yana cikin abin da ina tuna shi ina jin daɗi, kuma ina ganin ba ƙaramin sacrifice ba ne wanda kila da ni ne ina cewa ba zan yi ba. Na san ta matsala, ka gane?
Eh, ai ko yanzu ni ina iya cewa kila da aka ja aka ja din, kila ya gani bare ya ban maka.
Kila A ba wani ja muka yi ba, point ne ya hihitar. Kuma da ƙarshe ya ce mana, "Ina da yaƙini abin da zan je in yi wurin da in ka je za ka yi." To gaskiya wannan yana ciki. Na biyu kuma, kamar yadda gaya maka, mun ji sayan form.
Na'am. Abuja.
Abuja. Gaskiya mun je sayan form Abuja, kuma ko da muka kama hanyar zuwa Abuja, kuɗin mu na sayan form ba su cika ba, ba mu da kuɗin sayan form dai in fact. So muka yi branches, muka straight muka wuce gidan Bashiru Guda, ba mu ma ba shi notice ba, kawai wuce muka gidan straight. Ina zuwa na ce mishi, "Ranka za mu je sayan form yau." Ya ce, "A to, masha Allah, masha Allah, Allah ba da sa'a. Me ake ciki?" Na ce mishi babu kuɗi. Ya ce, "Nawa form ɗin yake?" Na ce kaza. "Nawa muke da shi?" Na ce kaza. Ya ce, "Kawo account." Sai ya ba da. Nan take muka ba da account, kawai aka samu na kuɗi. Sai duk muka ji energy mu ya dawo, because gobe za a rufe. Kuma duk ga lokacin duk wanda na ce ban kuɗi yana ganin kamar ba zan ci ba, ba zan iya zamowa ba. So koranci ko wani abu an gagara samu. Amma shi ya zo yi mana wannan kuma aka samu. Kaga wannan abu ne wanda ba za ka mance ba. Na ƙarshe shine Akwai ɗaiɗaikun mutane suka riƙa mana siyasa da suka yi sacrifice, suka aje. Akwai irin sakatare na wanda a unguwarmu yayana ne lokacin, kuma ba ma Kuma ba wani dogon shiri muke ba a lokacin, amma daga 2017 da na hito takara, ya aje aikin shi, ya aje sana'a shi, ya aje komi na shi, tun daga lokacin yake tare da ni da sauran ire-iren waɗanda suke tare, matasa, yara waɗanda ga lokacin ba da wata alaƙa da su, amma dukkansu suka aje ayyukansu na gidajensu, na 'yan uwansu, suka zo suka tsaya tare da ni, despite da ana muna kallon a wannan ɗayan talakawa ne, wannan ba ku da gata, wannan wa zai ba ku wannan kaza, Ba za ku iya ba, kuma ba za a yi kaza ba.
tambaya akai. Ko ba za su iya ba.
Duka suka gamsu da cewa nu ana iyawa, kuma muka tsayu, kuma har zuwa ga ba su taɓa shakkin na su ji cewa wai ai ya kamata kaza Ko a'a, ko akwai damuwa ko wani abu.
A rabu.
Still za mu rufe ɗaki da mu da su mu yi magana kamar ta yan uwantaka. Dukkanin an waye gari a cikin wannan mu'amala tamu ta siyasa, Allah kaɗai ya san wanda aka aurar, wanda ya mallaki kaza, wanda ya yi kaza, wanda ya samu kaza cikin su, wanda duk suka yi irin wannan kalar sacrifice ɗin. Kuma mun waye gari yare-yaren daga cikin su matasan kusan mu ne uwayensu, kuma in ce in fact shi sakataren kusan shi ke zuwa magana auren su a tambayo, shi zai je an shi aure, shi zai yi kaza, shi ka gane irin wannan abubuwan. So wannan abun na cikin abun da ya burge ni, kamar wata Wani family ne muka gina wanda babu jini a cikin shi, amma siyasa ta sa aka gina shi.
Family.
Kuma na imani wannan family da aka gina har duniya ta ƙare, na imani wannan family za a ci gaba da cin arzikin juna, ko akwai kujera ko babu kujera. So gaskiya ɗan abubuwan guda uku ina tuna su a siyasa, zan yi godiya ga su waɗannan mutane, kuma zan yi ma Allah godiya da ya bani baiwar da waɗannan mutane suka yarda da ni, su kaman wannan kalar sacrifice na wannan abubuwan da lissafa maka, Allah ya wayi gari yau aka san wane mai palace a jihar Zamfara. Wannan shine.
Wannan yana za ka yi takara taraf kenan a shekara 2027?
Kamar yana gaya maka ɗazu, ai akwai sauran lokaci.
A'a, babu.
Me haka ci na baka na zuwa?
Ina ganin idan
A siyasa, bari in gaya maka, a siyasa daidai gwargwaro mutane sun sani ni bani tsoro kuma bani kwana a siyasa. In na ce gobe ga kujerar zan yi takara, ba wanda zai dakatar da ni. Daidai gwargwado za mu shiga muhara, because mu koyo shi abin da yake belief din mu, Allah shi zai ba mu. So in lokaci yayi zan gaya maka.
Lokacin da kake ba mu tarihin ka a cikin minti 1, ka faɗi cewa kana da aure.
Na.
Sun kai mata huɗu? Eh, ka san.
Ana abu da ka ya dan
Ka san kai wakili ne.
Eh.
Kada a ce cikin mahadawa.
Ina matata guda da kuma niyyar ƙara guda uku.
Niyyar ha guda uku cikin shigar ga.
Eh, in huɗu ba, ai shugaba ne daidai gwargwado. To insha Allah, amma abin da yasa ban yi sauran karawa, ina ko da yake dai wurin ban magana zan
Ai da ka faɗi.
A.
Eh, dama daga cikin tambayoyin da nake so in maka, na so in magana akan waye sakataren Mustapha Hassan Musa suka faɗa. To amma dai abin da ka faɗa kawai gudunmuwar shi. Amma mu so mu ji waye shi a wurinka a cikin wannan siyasar taka.
Ai kusan na maka hida, in na gaya maka mutumin duk da zai aje aiki, sana'a da mu'amalar shi, sai ya ɗauke ka sai ya sa cikin jikin shi. So ai kusan ka gama komi. Da yawa laihukan da nake yi, kashi 90 shi ke ɗauke su. Zagin da ya kamata a man shi ake ma, cin mutuncin da ya kamata a man shi ake ma, ka gane? To wanda duk ya maka wanga, to me ya rage? Eh, babu wani abu wanda ya rage. Wanda ke jin nauyi na, kila in ya kallon bai iya cin mutunci na, da ya gan shi sai ya laɓe nan wurin, sai ya rama, dan yana ganin da ya gan shi a ganin. Ko kuma wasu daga cikin su, ire-iren su, da sun gan shi suna ganin ai in su an gan su an gan su, an ganni an gan su, to sai a laɓe ta wannan ɓangaren. So irin wannan shahida in kai ta, ai ba buƙatar duk wani bayani zaka yi, ya riga ya faɗa ciki.
Wani abinci ka fi so a rayuwa? Kakkamance shekara 2022 ka faɗa ma wani yana cikin kunni na. Ina so an samu canji bayan ka zama ɗan Abuja ko?
A gaskiya ina son doya. Ina son doya.
Wallahi ka faɗi.
Ina son doya da miya, ko da a gasa ko da sakwara ko wani abu. Kuma ina son hoce. Kuma bayan na tai Abuja na dan waye, ina cin shawarma.
A'a. Me yake bata maka rai?
To, suna da yawa. Amma da abin da ya bata mana rai musamman a mu'amalar siyasa shine korafi. In kana son haga abin da zai kunna ni irin korafi. Korafi shine kawai Ba gajin haƙuri ba.
Gajin haƙuri.
Ba gajin haƙuri ba. Korafi shine kawai mutum da zo ranka, ai ranka dai akwai matsala.
Wallahi akwai Akwai matsala saboda wane da wane complain su kai mazaɓa kaza suna sun ce ba a zaɓe.
Kafin ma ko kila wani abu.
Kaga irin wannan abun, ko mutum ya ce mani Allah ya kai mutum 2027, irin wai na ɓata mai rai sai ce mani
Wai ka irin zai rama a zaɓe.
To irin wayannan abun, ka gane, irin su kawai suna abun ina, saboda in ka ce 2027 kai hakka isa ni iri na kalle ne ka ce kamar barazanar zaɓen siyasa, ai babu. Ni da Allah ya tsamo daga wurin da ake ganin ba zan kai ba har ya kai ni har na kai inda nake yanzu. Ina da dogaro gare shi 100% kuma kai har cikin zuciyarka ka san da wannan, sannan zaka man wata barazana. Kamar yana gaya maka irin masu zuwa gidan rediyo ko TV su ce na taɓa mai gidansu, za su mai da martani, in ka ƙara sai mun ma wankin babban bargo. Wani irin wankin babban bargo zaka mani wanda ni ba a mani ba a duniya? Babu shi. Ba wani kalami da zaka gaya man wanda wani bai gaya man shi ba. In ka tashi zaka yi suka a kaina, wuce takalmin ka, ka tsaya kana walan keluwa.
Inda yana da abu faɗi.
Duk abun da zaka haɗi game da ni, na baka dama ka ce ka haɗi. Ban ƙararka, ban maimma da martani, ban ce ma komi, amma baka hana ni abun da na sa gaba nake yi, kuma bai sa in dawo baya, ko kuma baka hana ni wai dan ka ce in bari, wai kai tunanin gobe in na taka mun bari wai ba zan soki gwamnatin da ta gabata ba akan aikin da ta yi. A ƙarya ne. Wannan magana babu ta ciki. So duk irin waɗannan abubuwan duka in ka tashi yi game da ni, so kawai na baka dama ka je ka yi, ban jin komi. Kuma ina tsayawa in na ga bidiyon ko an turo ma, ina da lokaci ina kallo har in ji maganganunka, wanda zan yi dariya in yi dariya, wanda kawai a wuce wurin.
Me yake faranta maka rayuwa? Kamar yadda ka ba mu ansa wace a mu'amalar siyasa, sai mu ce ita ma wannan a mu'amalar siyasa.
A mu'amalar siyasa, in na tuna baiwar da Allah ya mun a cikin siyasa, baiwar ita ce da ni gidan talaka na taso, ban da gata irin ta arziki ko ta sarauta, sai dai gata ta mutunci ta iyaye, alhamdulillah ga wannan. Kuma muka taso, wannan rashin na iyaye bai sa muka ji cewa ba mu iya yin wani abu ba a rayuwa. Muka je muka yi makaranta, muka shiga gwagwarmaya, muka san mutane, aka yi wa har mutane suka gamsu, aka ɗauke ni yau aka zaɓe ni a mataki na babbar kujera ta wakilci ta Abuja, wanda sai wane da wane ake turowa. Zaka isko yanzu irin yadda take, kila ɗan ɗan gwamna ne ko ɗan ɗan sarki ko Surukin wane ko babanka na da arziki, ire-iren su.
surukin gwamna.
Amma dai al'umma Gusau da Tsafe suka yadda cewa ni ina iya wani abu. Allah ya ɗauko ni, ya tsara ni, ya seta ni aka sa. Kuma har zuwa ga yanzu kusan akalla kashi 60 ko 70 na al'umma Gusau da Tsafe suna mana fata ta alheri, kuma suna mana addu'a. Sannan in na yi abu mutane suna yabawa, da wanda ya unhwana da wanda bai unhwana ba. In na yi wakilci mutane na yabawa. Shi yasa dalilin da ka ga na ɗaukan maka na alƙawalin tsayawa in yi wakilcin, kullum ina ofis, kuma kullum sai na ma mutane bayani me na yi a ofis. In ma tahiya na yi, sai na gaya ma al'umma Gusau da Tsafe, ina rubutu a page ina, na yi tafiya, na je wuri kaza ko na yi kaza, duk ina gaya ma al'umma irin waɗannan abubuwa. So don haka wannan abun na cikin abun da in tuna ina jin daɗi har ga rayuwata, kuma sai in ma Allah godiya.
Yau insha Allahu idan muna da rayuwa, kujerar za ta faɗi, za mu ce mun hita shekara 2025 a addini. Idan safiya ta waye kuma za mu ce mun shiga shekara ta 2026. Duk abubuwan da aka yi a cikin wannan shekara, sakatare ya faɗa mana cewa last quarter abubuwan da aka yi na rabe-rabe abubuwa aka dawo ka ci gaba an gama. Menene albishir na abun da za a yi mutane, al'umma, na empowerment musamman da ka saba yi a wannan shekarar shigowa?
To, empowerment gaskiya sai abin da ya ci gaba. Amma akwai wani abu da ya kamata in gai, duk da yake mutane bai kamata su sani ba, wanda shi ma credit ne kusan ba nawa ba ne kadai. A siyasa ina son idan mutane suka yi ƙoƙari ko mutum ya yi wani abu ka sanar. Akwai wani abu da muke planning za mu yi very soon, wanda sarauniya ƙasa Hausa Hajiya Lubna, gaskiya da ita muke wannan tsarin. Kuma mega empowerment ne za mu yi. Kuma kusan empowerment din za ta yi shi ne, ita ce kaso 90 na empowerment ɗin. Kuma ina gaya maka kusan ma duk abubuwan ni na saye su, ni na tsara su, ni na ce ga yadda za a yi su. Kuma empowerment ɗin kawai daga ni sai gwamna za mu unhwana da shi, sai kuma duk wani wanda yake da wata kujera ta PDP, tunda ita ba takara take ba wani abu ba. So kusan wannan empowerment ɗin ina ganin in muka zo yin shi gaskiya zai zama kusan shine empowerment, mega empowerment of the year. Mu wanda muke yi namu na constituency na Gusau da Tsafe, shi wannan babu abin da zai tsaya, kullum za a ci gaba da yin shi. Kamar na gaya maka, ban iya lissafa adadi, kuma ko yanzu ban san adadin wanda za a yi ba. To amma dai kamar yadda kai magana 2026, ina ba mutane albishir, bai kamata mutane su sani ba, amma dai Ina jin abun ga raina saboda kullum ina tsara yadda za a yi shi da kuma yadda za a bada, za a benefiting, da kuma yadda za a kawo abubuwa sababbi waɗanda ba a saba da su ba a harkar empowerment, wanda duk ita sarauniya ita ta hito da idea, kuma ta kira ni muka zauna kuma muka dasa tsarin, kuma alhamdulillah mun kai kashi 90. So wannan yana cikin gaskiya abubuwan da zamu yi a 2026 insha Allah.
Da ƙarshe a cikin tambayoyina, me saƙonka zuwa ga al'umma?
Saƙona godiya zan tura ga al'umma Gusau da Tsafe, musamman mutanen nan da suke a wuraren da ban san su ba, ba su taɓa gani na ba, ban da alaƙa da su, amma kullum suna mana addu'a, suna mana fatan alkhairi. In an haɗu sunana suna yaba, suna jinjinawa. In an soke ni su shiga media su kare ni, su je su biya kuɗin su gidajen rediyo su kare ni, su ɗauki data su su sa su kare ni. A ce mini kaza su ce ƙarya ne, a ce kaza su ce ƙarya ne. Waɗannan mutane dukkan su ina godiya ta musamman zuwa gare su. Allah zai biya su, kuma yadda suka mani ina godiya da karamci da mutuntawa. Kuma ina ƙara tabbaci, ina ba tabbata musu da ikon Allah, da yadda Allah, da yadda Allah, abubuwan duk da muke yi na ci gaba insha Allah ta'ala babu fashi. Haka ina ƙara roƙo mutane, musamman 'yan siyasan mu na PDP, mu ci gaba da goyon bayan gwamnan mu Dr. Dauda Lawal, wanda kowa ya san irin kalan abin da ya kawo na ci gaba. Ina son ɗan wani tsokaci kaɗan in koma baya, shine jam'iyyar APC shekara 20 sun kasa yin airport, shekara 20 sun kasa airport. Amma al'ummar Zamfara ku sani, cikin shekara 2.5 mai girma gwamna ya shahi mana wannan bakin cikin na cewa mu kaɗai ne jiha a Najeriya da bamu da airport, kuma aka zo aka yi ta standard mai ma'ana. Idan ba irin gwamna gare ka irin wannan wanda yake solid gwamna ba, su gwamna mai karko, mai kwari, wani gwamna zai iya zuwa? Kowane gwamna cikin su ya iya nashi ƙoƙari ne ga yayi. Last gwamnati ne ta wuce har raka an kai wurin, amma sabida gwamnatin ba ta kai ƙarfin gwamnatin Dauda ba aka kasan airport din. Ko in ce shi wancan gwamnan ga lokacin bai kai ƙarfin gwamna Dauda ba. Ƙarhi, ina nufin ƙarhi na zuciya, na jajircewa, na niyya, na kaga in ka ɗauki direction sai ka kai. Gwamna Dauda Lawal ya zo ɗauki direction cikin shekara 2.5 aka samu muna da wannan abun da dukkanin al'ummar jihar Zamfara su sani, ba matalakawa ba, su manyan da suke jayayya su za su fara cin more airport ɗin kafin kowa ya ci more ta. So mutumin da ya zo muna wannan, ya kawo mana wannan ci gaba, al'umma irin mutum ne wanda ya kamata gaba ɗaya mu goya mishi ba. Duk wani soki burutsu da ake zuwa ana yi, a waɗi kaza, a ce kaza, a ce kaza, ana yi ne don a ce a sa mutane su manci ko su kasa ganin abin da an kai. Idan Allah ya azurta ka, ka gina gida, ka yi rufin, ka yi filista, yanzu abin da rage maka shine ka yi wayarin, ka yi henti, ka sa fankoki, ka sa kayan kujera da katifa ka kwanta, shi ɗaya rage maka. Sai wani ya zo ya ce maka, a'a, zo wanga gidan da ka gina rushe shi, bari mu rushe shi, ba ni dama mu fara gina shi daga farko, ba ni dama zan fara gina shi daga farko. Shi ne abin da ake cewa wai ka dawo da gwamnatin APC yanzu jihar Zamfara, to za ka koma zero inda ka baro. So wannan yana cikin kiran da nake so in ma al'umma su fahimta, musamman mutanen mu na Zamfara da suna da ilimi, suna da hankali, kuma sun san abin da ya kamata. Duk soki burutsu na 'yan siyasa bai sa al'umma su kauce daga abin da suka sa gaba. So ina kira ga mutane su kalli irin wannan abun, su yarda da wannan tsarin, kuma a ci gaba da addu'a ga mai girma gwamna da dukkaninmu da muke cikin wannan tafiya. Da ikon Allah, da yadda Allah, nan shekara 4 zuwa shekara 8 mai girma gwamna sai ya mai da Zamfara wani abu daban wanda kowa zai unhwana, zai ci moreta, ba kawai sai wanda ya siyasa ba ya zo ya ce a bashi kuɗi ya kashe ko wani abu makamancin wannan. To gaskiya wannan kusan shine saƙona ga al'ummar jihar Zamfara baki ɗaya.
Tambayoyina sun ƙare, yanzu kai za ka tambaye ni ko? Jama'a, kamar kuke kallo, tsawon lokaci mun tattauna tare da Honorable Kabiru Ahmad Mai Palace. Suna na Buhari Sani. Kuma kamar da ambata, tare da mu muna tare da 'yan jarida, manema labarai da suke a wannan farfajiya. Za mu ba su dama domin su ma idan akwai mai tambaya tambaya domin Honorable ya amsa, musamman akan abin da shafi al'ummarsa ta Gusau da Tsafe. Na'am. Bismillah. Abdulmalik.
A Honorable, sunana Abdulmalik Sa'idu Maibiri, kuma Ni ne jagoran Mai Biredi TV. Tambaya ta a nan ita ce, mafi yawan yaran 'yan siyasa, zaka kafin 'yan siyasa su taimake su, kusan sai an kai ruwa rana. Kuma ko an kai ruwa rana din, sai an yi alƙawalla ba ɗaya ba biyu ba. Amma mafi yawan yaranka ko waɗanda ka taimaka da wani abu, za su faɗi mana cewa cikin dare kawai ka kira su ga kace su zo wuri kaza. Menene sirrin da ke yasa kake ma waɗanda kake ba wani tallafi kyauta ta ba su ma sani ba?
Na muna godiya. Biya biki.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Honorable, Ina da tambayoyi haka guda biyu ne, amma zan haɗe su guda. Tambaya ta farko, ka yi bayanin irin ƙoƙarin da ka yi a ɓangaren inganta rayuwar matasa, kuma al'umma masu san hakan, musamman a ɓangaren ilimi da koyar da sana'o'in hannu ga mata da kuma abin da ya shafi ci gaban matasan ta hanyar taimako. A matsayinka na wanda ke wakiltar wannan mazaɓa ta Gusau da Tsafe, idona na sha ganin rubutu cewa an yi aiki kaza a ƙarƙashin jagorancinka. Za mu so mu ji ka yi bayani game da irin gudunmuwa ko ayyukan da wakilcin ka yi ta hanyar samar da wani abu da ya shafi harkar addini ko wani abu da ya shafi samar da hasken wutar lantarki, waɗanda na san an yi su. Za mu so mu ji wannan ɓangare. Na biyu kuma, kamar yadda aka sani, babban matsalar da ta yi damun jihar Zamfara ita ce matsalar rashin tsaro. Kuma wannan mazaɓa da kake ciki a wakilta ta Gusau Tsafe na ɗaya daga cikin fuskantar wannan matsala ta rashin, musamman ƙaramar hukumar mulkin Tsafe.
Tsafe.
Kuma kowa ya sani matsalar tsaro matsala ce da ba wani ɗan adam da ba shi da gudunmuwar da zai bayar daga ɓangaren shi wajen samar da sauƙi. A matsayinka na
wakili
ɗan majalisar wakilai da ke wakilta wannan, wacce hanya wakilcin ka yake ba da wata gudunmuwa don samar da sauƙi ga al'umma a ɓangaren?
Na'am. Muna godiya.
Masha Allah. To, bari in ansa waɗannan guda biyun kaɗai.
Eh, sai mu an shi ba.
Eh, zan fara ta Mai Biredi TV.
Mai biredi. Na'am.
Abin da yasa nake yin harkar bazata ga kyautatawa, ba su kaɗai ba, generally wasu abubuwa da zan bayar masu muhimmanci, shine a rayuwa abin da za ka ma mutum bazata ya fi komai inganci, ya fi daɗi ga ɗan adam. Ɗan adam bai son sai ya zo ya yi ta jeli, ya yi ta jeren giya wurinka da roƙo da alfarma da ka bi wane, ka bi wancan. A'a, dalili na shine ina son ka gano ka cancanci a yi maka wannan abun, ba sai ka roƙa ba. Daidai gwargwado. In har ban yi ba, na kasa, to ka yadda cewa yanayi ne, ban samu yadda nake buƙata ba, shi yasa ban yi ba. So wannan na cikin dalilin da yasa nake ɗaukar wannan mataki. In zan ba da abu, ba zan tsaya cewa sai na sanar da kai ba, sai kawai in za a baka shi that time sai a ce zo ga kaza ya samu a baka, saboda a samu saura tunanin cewa okay, ashe an san da mu, ba sai na zo na roƙa ba, ba sai na bi na ƙahowa ne ba, ba sai na tsaya ina wani zagaye zagaye ko wani kan ba. Babu wannan. Ka yi mu'amala, ka ba da gudunmawa, kuma ni na gamsu ka ba da gudunmawa. So in Allah ya so ya yadda za ka samu, in an zo an ba wa'annan wani lokaci kuma aka samu dama kuma sai a ba wani. Wannan kusan shine dalili.
Sai biya biki.
Biya biki, tambayar ka ya tana da muhimmanci.
Akan addini mai kai.
Akan abubuwa gaba ɗaya general na abubuwan da aka yi, mun gina islamiyoyi wanda da yawan su ba zan iya tuna su ba. Na gyara masallatai da yawa, ba zan iya tuna su ba. Kusan mazaɓa ta kai 10 wadda muka gina block of classrooms, kusan aji 12 da office da kujeru duka. Akwai waɗanda yanzu haka muna jira mu buɗe su da yawa, irin makaranta ta Damba, ta ina, duk suna nan suna jira a je a yi commissioning, a buɗe musu ajujuwan su, a ba su dama su yi aiki. Na gyara asibitota da yawa, tun daga Magami, in ka ɗauko General Hospital Magami, na gyara musu block guda biyu, na gyara block guda biyu, na gyara lab ɗinsu. Yanzu haka su ma gwamna za mu je ya buɗe musu asibitin, kuma abun da ba a yi ba a cikin asibitin gwamna ida ƙarasawa. Haka zalika in ka zo mazaɓin Mada, mun gina masallatai, islamiyoyi da sauransu. In ka zo asibitin Shagari, ita ma muna da aiki yanzu haka, block guda sabo wanda muke yi. In ka zo asibiti ta Dr. Karima Tudun Wada, kowa ya ga irin abubuwan da muka yi mata. Ita ma kusan yanzu 90% kawai muna jiran gwamna ne mu mata fenti, mu sa musu kaya kawai, a yi musu commissioning su cigaba da aiki da ita. Haka zalika in ka je Tsafe, yanzu haka CBT center da nake ginawa a Tsafe, dukka Sokoto, Kebbi, Zamfara babu irinta, kaf Sokoto, Kebbi, Zamfara. Kuma bana Yanzu haka a wannan budget ɗin da aka kawo, na sa mata maƙudan kuɗaɗe a cikin budget, wanda da kwamfutocinta da wiring ɗinta na wifi, na internet, da kujeru, da duk wani abu da take da buƙata, na sa shi a cikin budget, wanda shine ƙarshen dama ƙarshe ta, wanda wannan center kamar yadda na sha faɗi an gina ta ne don al'ummar Zamfara baki ɗaya, wanda dukkanin wani abu da muke da shi na jarabawa da yara za su rubuta, za su yi amfani da wannan center su je su rubuta ta ba tare da samun kowace kalar wahala ba. Unlike da, za ka ga yaran mu ana posting ɗinsu JAMB ma, wannan JAMB kawai sai a yi posting yaro jihar Sokoto rubuta JAMB, ko kana Gusau sai ka tai Mahora ko sai ka tai Katsina. Amma yanzu duk wanda yake Zamfara, wannan center tamu da mun ka yi ta da yawanta da tsarin kwamfutocin za su kwashe duk ɗalibanmu in aka raba su batch by batch, saboda lokaci guda ɗalibi 250 zai zo na jarabawa a Fisau a cikin wannan CBT center, kuma a cikin garin Tsafe aka yi ta a cikin College of Health. Duk wanda yake so yana iya zuwa ya je ga wannan aiki, yana nan kusan yanzu an sa winduna, an yi filista. Yanzu abin da za mu fara shine aikin ceiling da kuma tiles, wanda nan ɗayan watanni kaɗan za mu kammala. Shi issue na solar street lights, ba wata mazaɓa da nake da su kaf Gusau da Tsafe wadda ban samu haske ba, sai dai kila a ce ba a samu ba. Yanzu haka kwamitin wanda injiniya Yahaya Garba YGG yake jagoranta, jiya mun yi zama da su, muna da sola fiye da kwara 500 da za su fara rabar da ita jibi ko gata, ya danganta ne su ƙara tsari. Za su je su bi unguwa by unguwa. Jiya sun kawo dukka waɗanda suka rubuto request. Mun hitar da sunayen garuruwa da mazaɓu fiye da 80 da wani abu wanda za su amfana da waɗannan sololi da muke sawa, muna taimaka mutane don ganin cewa An samu haske.
an samu haske. Malaman addini, ka faɗa addinin shi masallaci da makaranta, su malaman addinin ka gina su?
Kusan abubuwan da mun ka yi a harkar addinin, kamar yadda sha gayi maka, akwai abubuwa da wani ba ma buƙata sai ka faɗi, wasu kuma mutane gaban su akai, kamar irin zakalo malaman islamiyya mu ba su abun hawa don mu tallafa musu. Na yi wannan abun daidai gwargwado da na ba manya-manyan malamanmu na Gusau da Tsafe motoci, fiye da mota 10 wani abu da aka raba, wanda manyan malamanmu da yawa sun amfana, wasu har yau suna amfani da wannan motar da na ba su don duka a tallafa musu wajen zuwa hidimarsu ta wa'azi, ta karantarwa, ta ciyar da addinin gaba. Mun ba da tallafin tabarmi da abu da littattafai a makarantun islamiyoyi, kuma irin ma abinci wannan ma da muke bayarwa, wanda kusan koyaushe ya zama kamar jiki, babu ran da ban raba abinci shi wannan. Kusan malaman kowane lokaci muna zakalo su muna ba su. Wani lokaci wani sai ce maka ina son ɗan yin magana akan ba da abinci, ai bai kamata ana ba mutane abinci ba, bai kamata kaza ba. Ina yi mamakin lokaci da mutum zai zo ya zauna kwakwalwar shi kuma ba ta aiki. Duk abin da kake fafutuka duniya, tuwo kake mishi. In so ka kai professor, kana son ka zama professor dan tuwo ne. In kana son, in ka kai shugaban kasa, kana son ka zama shugaban kasa saboda tuwo. Idan kana shugaban kasa, kana ƙara aikin shugaban kasa, wurin tuwo kayo. Kana gwamna, kana gama aikin gwamna, kana dawowa, wurin tuwo kayo. Haka kowa da kowa. So ban ga laihi ba kila dan mutane na cikin fafutukar su ta yau da kullum. Kila yau Allah ya yi ikon shi, mutum ya tashi babu wani abu, ko kuma ka ce mai wane zo ga buhun shinkafa, akalla ko ba komai ina sa ran zai iya ma sati 2. To cikin sati 2 ka ɗauke mutum wata damuwa, zai ci gaba da fafutuka na wani abu daban na gida. A wannan sati 2 yana da garanti cewa ka rage mai hanya ga wani abu da ake ciki. So da yawa mutane sai su ce, a ai kana ba mutane shinkafa, aiki ya kamata ka ba mutane. Sadda zaka ba mutum aiki da muka samar na matasa, na samar da aiki fiye da kowane ɗan majalisa, fiye da ko na kalubalanci duk ɗan majalisa, duk wani wanda yake goyon bayan wani ɗan majalisa da an ka taɓa yi jihar Zamfara. Ɗan majalisa, ban ce sanata ba, ɗan majalisa ya zo ya kawo man wanda ya hi ni ba matasa ayyukan yi na gwamnatin tarayya. Na kalubalanci mutane game da wannan. Na ɗaya kenan. Na biyu, na biya kuɗaɗen makarantu na gina matasan, ba san iyaka su ba. To duk mutum sai ya kauce wannan, sai ya ce wai a'a, wai an ba wani shinkafa, shi an mishi laifi da an ba wani shinkafa. Saboda sai an samu wurin da za a yi gaba ta suka ko wani abu. So mutane su sani, ita ba da shinkafa gare ni wajibi ce, ko ba ta cikin abun ci gaba da nake lissafawa. Bai ciki wai rubuta shi wai ci gaba ne an ka samu dan an ba da shinkafa. A wani lokaci mun ga dama muna posting a media, saboda posting a media mutane su san abubuwan da ake yi yau da kullum, saboda siyasar ta koma haka. Amma ba wai muna lissafa ba da shinkafa a cikin ci gaba ba. A'a, shi wannan tallafi ne na taimakon bawa ya samu wani sauƙi na wasu kwanaki na rayuwa kuma ya ci gaba da al'amuran shi.
Matsalar tsaro.
To duk wayannan abubuwan an yi su. Daga ƙarshe, matsala ta tsaro. A matsayin ɗan majalisa, abun da nake iya yi kawai a nan shine samar da murya ko isar da koke a zauren majalisa. Ba wani wanda ya yi ni yawan koke Matsalar tsaro a jihar Zamfara, a matsalar tsaro gabatarwa in isa in sanar, in haɗi, kuma in faɗi garuruwan, kuma in roƙa a ciki. Daga cikin abubuwan da muka yi roƙo yanzu haka da muke gaya maka, hukumar ba da tallafi ta NEMA ta aiko mana da kayayyaki wanda aka isar da koken Keta, Kwarin Ganuwa, Ɗan Jibga, Bilbis, 'Yan Ware da 'Yan Kuzo ne ina ga su bakwai. Yanzu haka an aiko da abincinsu, an ba mu shinkafa buhu 300, 25 kg, an ba mu masara 25 kg, buhu 100 nawa ne, 300 ne ko ina ganin 300, an ba mu atanhohi, an ba mu magi, an ba mu gishiri, an ba mu kaza, an ba mu stew taliya. An ce a tallafa ma waɗannan mutanen da na isar da kokensu a majalisa. Kaga da ban yi ba, da ba a yi wannan ba. Yanzu haka kayan suna nan, kuma waɗannan mutanen na wannan garuruwa su kaɗai za mu je mu gabatar musu da su, kuma mu jajanta musu, mu yi wannan. So duka waɗannan suna cikin abubuwan da muka ba da gudunmawa a harkar tsaro.
Bismillah. Ya riga ka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mai girma Honorable, sunana Nasiru Abubakar, wakilin 'yan jarida ta ƙasa reshen jihar Zamfara. A cikin bayanin ka na farko, ka yi magana akan abin da ya shahi empowerment kuma da abin da ya shahi ɗaukan nauyin ɗalibai zuwa makaranta, wanda tabbas ko mu a social media mukan gani fiye da kiyasin da ka ba da na mutum 2,000 zuwa 3,000, irin yadda muke ganin an hidda jerin gwanon sunayen ɗaliban da aka biya ma rajista da kuma payment slip nasu. To, a ɓangaren samar da ayyukan yi ga mata, su ma mun san an yi mara adadi, an aurar da wasu, an ba wasu, koyar da su sana'o'i, an ba su jari. Da ko muna iya sani a kiyasce ko da mata nawa ne suka samu irin wannan empowerment ƙarƙashin jagoranci?
Abin da muka ce dama za mu yi a wannan shekarar, mace 5,000 za mu ba aiki, kuma mun yi rabi yanzu. 2025 da ta ƙare ba mu samu muka cimma target ɗin ba gaskiya, amma za mu jona shi daga January na 5,000 ɗin, wanda mun yi kusan 3,000 da wani abu, 1,000 da wani abu ya rage mana, sai mu ƙara da target ɗin mu na 2026. So kusan su ma muna da fiye da mace 3,000, 4,000 daban-daban da suka amfana da kuɗi cash, kayan na sana'a, ya Allah tela ce, ya Allah firiza ce, ya Allah injin niƙa ne, ya Allah kwalliya ce, ya Allah turaren wuta, ya Allah saƙa, ya Allah ɗunki, ya Allah koyon takalmi, ya Allah ɗunkin zanin gado, ya ba sunan barkatai, wanda da yawa yanzu gidaje da yawa in kaje za ka isko da yawa wasu na nan amfana da wannan tallafin. In kai kana ganin kila ma ba wani abu ne, su already har ya sa su ga wani layi da sun riga sun tafi. So gaskiya su ma sun kai kusan mutum 3,000 da wani abu mata.
Na Hussein.
Na. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Honorable, sunana Hussein Muhammad Bala daga gidan rediyon Vision FM. Yana da tambayoyi gajeru guda biyu. Tambaya ta farko ita ce, daga ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Gusau da Tsafe. Kasantuwar tun cikin bayanan da ka yi tun farko sun nuna cewa ka shiga cikin harkar siyasa ne gadan-gadan don taimakon al'umma. Za mu so mu ji ina Kabiru Amadu Mai Palace ya yi nan gaba. Tambaya ta gaba ita ce, a matsayinka na chairman na harkokin wasanni on sport a majalisar tarayya ta Abuja, kuma kasancewar shugaban hukumar wasannin ƙwallon kafa ta ƙasa NFF, wato shi ma ɗan Gusau ne. Za mu so mu ji ko akwai wani haɗin gwiwa tsakaninku na ganin cewa kun ciyar da harkokin wasanni musamman na matasa Na jihar Zamfara.
na jihar Zamfara.
Kasantuwar hatta da stadium ta ƙwallo yanzu, duk da dai wadda da muke da ita tana nan ana ta gyara sannu a hankali, amma dai ya zama Zamfara ta shiga tsara kamar yadda ake gina wannan airport ɗin ta international airport ɗin da ake yi Gusau, ya zama cewa mu ma Zamfara muna da wata ko da stadium ko kuma dai wasu abubuwa na harkokin wasanni ƙarƙashin jagorancin da kuke yi a wannan jiha tamu ta Zamfara.
To, alhamdulillahi, kamar yadda ka ce kana so ka san ina Kabiru Ahmadu Mai Palace Ya dosa.
ya dosa.
So inda na dosa shine karar da wannan wakilcin da ke sama. Shekara 1 da wata 5 da sun karge yanzu. Nan na dosa insha Allah. Muna fata Allah ya ba mu aron rayuwa da rai da lahiya mu kammala. Na biyu, alhamdulillahi, Allah ya bani matsayi na shugaban kwamitin wasanni na majalisar tarayya. Kuma ƙarƙashin jagoranci mai girma Right Honorable Speaker Iyan Zazzau Tajuddin Abbas, da ya gamsu da ni, ya yarda da ni, ya ɗauko ni, ya bani wannan babban matsayi da ina alfahari da shi sosai. Kuma alhamdulillah na cimma ɗan uwana Ibrahim Gusau a matsayin shugaban hukumar ƙwallo. Harkar wasanni, abin da yawanci ba su sani ba, muna da federation ko kuma in ce branches ko kuma yanki ko kuma rukuni rukuni sun kai kusan guda 50 ko 60, duka suna ciki.
Ƙarƙashina suke, akwai ƙwallo, akwai basketball, akwai table tennis, akwai wa, akwai wa, akwai wa duka. Allah dai ita harkar ƙwallo ta yi zama popular a Najeriya, a sanin ta da kuma wasu daga ciki. A cikin abin da muka yi da shi sadda na samu dama, mun zama meet office, mun meeting menene makomar jihar mu, yankin mu da ƙasar ga wannan matsayi da muka samu. Abu ne wanda kowa da haƙƙi da kai yanzu ga wannan, ba jiha kaɗai ba, ba kuma yankin ka ba, na kowa da kowa ne. Na haka in ka je office ɗin za ka ga wani daga Lagos ya zo akan matsalar sports, wani daga Abeokuta ya zo, wani daga nan ya zo. Amma dai muka ce mu yi iyayen mu, mu bi wani tarihi da za mu yi. Na farko shine mu samar da wuraren wasanni. Yanzu haka a budget nasa mini stadium guda biyu wanda ba daɗewa za mu zo mu fara su da Tsafe da Gusau, za mu yi guda guda, wanda za su taimaka wurin harkar wasanni. Na sa su a budget kuma suna ciki. Na biyu shine ya za a yi mu yi promoting wasu daga cikin matasan mu su shiga harkar ƙwallo, musamman a national team. Muna nan muna duba, daga cikin ma akwai wani yaro wanda Zanna yake ɗaukar nauyin shi, dan Bungudu ne, kuma lokacin Zanna ne ya turo shi, kuma na sa aka sa shi cikin team na under 20, kuma aka invite na shi, kuma da shi aka je Chile. Kuma yanzu haka yana cikin record kuma.
Abdullahi Shitu.
Abdullahi Shitu yana ciki. Dan Bungudu ne kuma ya shiga cikin wannan tsarin, kuma ire-iren su muna son mu yi recruiting ɗinsu don su kasance a future su ne za su zama cikin babbar ƙungiya ta Super Eagles ta ƙasa. Mu ma in ana ƙwallon Najeriya zaka ga wannan ɗan unguwarmu ne ko ɗan shiyar mu ne, a ce daga Zamfara ne, gashi yana bugawa. So duk mun yi wannan tunanin, shi yasa muka haɗa wannan competition ɗin nawa babba wanda za a fara. Za mu gayyato manya-manyan masu harkar ƙwallo su zo su kalla don su cinci yaro ɗaya, biyu, uku da za mu ɗauka mu tafi da su a ringa coaching ɗinsu, kuma a sa su a academies da kuma sauran wurare. Shi yasa muka tsara a wannan wasan tamu za mu gayyaci duka su veterans ɗin, irin su Ahmed Musa, irin su Kanu Nwankwo, su wa dai ire-iren su, su Okocha da za su zo. Shi Ibrahim zai zo, hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasa, hukumar wasanni ta ƙasa za su zo, masu harkan sport academy za su zo, duka a yi scouting. Especially muna sa ran sadda gwamnati zai buɗe wannan stadium ɗin mu yi abu a wannan lokacin dan duka a ƙara samar da abin da ake ciki. So wannan gaskiya yana cikin abin da muke yi, kuma very soon za a ga result ɗin shi. Ba abu ne da za mu iya lokaci guda. Ni duka duka shekara ta guda da 'yan watanni da zama chairman na kwamiti. So dole ana buƙatar time, because abu ne wanda za a gina. Ba abu wanda za ka zo dare guda ka ce dole sai ka sa wani ko ka shigar da wani. Akwai technicalities da yawa da suke da wahala da dokoki da tsari da ba za ka iya karyawa ba, wanda shine tsarin da aka gina dokokin gina teams ɗin ko kuma wasannin akai. So wannan insha Allah muna akai kuma za mu yi achieve.
Honorable, za mu ɗan koma baya kaɗan cikin abin da ya shafi sha'anin tsaro. Al'ummar jihar Zamfara, musamman mazauna karkara da waɗannan matsaloli na tsaro suke addaba, suna yaba ma gwamnatin Dr. Dauda Lawal na rashin yin sulhu da 'yan ta'adda. Al'ummar da kake wakilta ta Gusau da Tsafe, akwai yankunan da suke fama da waɗannan matsaloli. Sai dai al'ummar waɗannan yankuna sun samu dama ta kare kansu da rashin yin sulhu da 'yan ta'adda. Akwai abubuwa da suke buƙata na tallafi wanda ya shafi kayan aiki da ba kuɗaɗe na sayan kayan aiki. A jagorancin da kake na wannan yanki na Gusau da Tsafe, musamman yankunan da da wannan matsaloli, akwai wani tanadi da kai na ba su wani tallafi wanda za su ƙara samun abubuwan da za su kare kansu akan matsalolin tsaro?
Na farko, ni ina cikin goyon bayan mutane su kare kansu, don na sha faɗi ga majalisa, in kana bibiya ta za ka ji cikin motions ina faɗi, idan gwamnati ta kasa kare mu, to a ba mu dama mu kare kanmu. Wannan na cikin kuduri na kuma ban ɓoye shi ba. Na sha faɗi, har wasu 'yan majalisa suna ganin abin da nake ba daidai ba ne, suna against ɗina. Ai na ce a ba mutane dama, mutane suka ɗauki bindigogi, za a iya yi leading to anarchy ko wani abu makamancin wannan. Wanda na gaya musu, a mu ba wani magana anarchy, magana ce ta self protection a halin da muka samu kanmu. Idan hukuma ba za ta iya kare mu ba, to a ba mu dama mu kare kanmu. Idan har zan yi wannan, to definitely ka san akwai irin tanadin da nake da shi ko kuma gudunmuwar da nake bawa. Wanda wani lokaci akwai wani abubuwa da baka buƙata sai an bayyana a harkar ta tsaro, saboda in ka bayyana zai kawo naƙasu ga wani shiri da an kai ko kuma su community wani shiri da sun kai. Za ka ba da wani leakage wanda su 'yan ta'adda in suka ji za su san cewa okay, ashe community kaza ma suna so su yi kaza, sai su horo musu ko su yi wani abu. So shi yasa wa irin wa'annan abubuwan mukan yi su underground gaskiya, ba tare da kowa ya sani ba, amma dai an yi su da yawa kuma ana akan yi in Allah ya yarda.
Uzair.
Sunana Uzairu Shangara Gusau, MD Inza TV. Tambaya ta nan ita ce, Honorable, akwai wani ƙudiri da ka taɓa kaiwa a zauren majalisa na samar da makaranta ko asibiti a yankin da kake wakilta?
Eh, akwai ƙuduri da na yi guda biyu. Guda ya kwasu ba majalisa ta ajiye shi saboda an kalli abin da muka samar ƙarƙashin Sanata Ibrahim Idris, wanda ya samu mana wannan babban university da muke alfahari da ita. Wannan ci gaban da sanata ya kawo sai ya sa ni ƙudurina na samar da ita wannan makaranta Ita ma a Tsafe da su a yi ta, gwamnatin tarayya ba za ta yi ta ba saboda ta riga ta ba mu university a kuma Tsafe. So dole sai aka aji wannan. Yanzu akwai Institute of Geology da mun yi first reading, mun yi second reading, kuma wanda kamar yadda na rubuta, wanda ya taimake ni ga wannan kudurin shine shugaban kwamitin ma'adanai na majalisar tarayya, shine Gaza Jonathan. Honorable Gaza Jonathan abokina ne sosai, shine dan majalisa mai wakiltar Kokana da Keffi ne ko ina ne, Maraba ne dai, na mance dai, amma dai Nasarawa States, dan Nasarawa ne, dan majalisa daga jihar Nasarawa. Kuma amini na ne ƙwarai da gaske. Wani lokaci ko ga hotuna za ka ga kusa muna zama kusa da juna, yana dan sa hula haka. Muna ce mishi Gaza Men. So shi ya taimake ni gaskiya da aka zo neman abun, na cikin wanda sun nema ta hannun shi, kuma fiye da ɗan majalisa 100 da wani abu suka nema a yi musu, amma uku kuma kawai za a yi. Amma ya picking ɗina kuma ya picking Zamfara. Kuma aka samar, aka sa a ƙudurin. Kuma da muna magana da shi yake gaya man ƙarin ƙarhin yayi abun. Akwai ita ma Fatima Shinkafi da take shugaban gidauniyar tallafin ma'adanai ta ƙasa, ita ma ta nuna mai tana roƙo a yi a Zamfara kuma a yi a Gusau. Wanda ga rubutu na ga wancan lokacin na bata wannan credit din, kamar yadda na sha faɗi, idan mutum ya bada gudunmawa, in ka zo bayani kakka ce kai kaɗai ka yi, kai ta ɓoye ƙoƙarin wasu dan kai a ce kai kaɗai ne. A'a, wanda duk ya bada gudunmawa, ko da ba jam'iyyar ku guda ba, ka faɗi ya bada gudunmawa, credit din shi ma ya samu. Ita ma ta bada gudunmawa kuma tana akai ma yanzu haka akan wannan institute. An yi karatu na farko mun tsallake, an yi na biyu mun tsallake. Yanzu muna a bagire na jiran a bamu karatu na uku da kuma ra'ayin sauraron al'umma, public hearing, ra'ayin sauraron al'umma akan ita abu dokat. Da an mun tsallake wannan, to ita ma sai zuwa wurin teburin shugaban ƙasa mu je ita ma roƙo, mu ga yanzu a yi, Allah taimake mu, da ya sa hannu, to insha Allah ita ma an sani ta. Wannan shi ne.
Shikenan. To jama'a, duka duka anan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa. A madadin mafi yawan ilahirin mutane ka taimaka domin ganin wannan shiri ya zo muku a cikin nasara, musamman mamallaka na gidajen talabijin da ke yanar gizo, da kuma jagoranci na Alhaji Ibrahim Musa Mai Zare, shugaba na ƙungiyar jarida ta ƙasa reshen jihar Zamfara, haɗi da 'yan uwa da suka zo daga Zamfara Radio, Vision FM da sauransu. Bakon bar tattauna da shi kuma a cikin wannan farfajiya tasa, shugaban kwamitin harkokin wasanni bisa tarayya, Honorable Kabiru Ahmed Palace,